Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri namu na Naji Na Gani a ɗakin watsa shirye-shiryen Muryar Amurka a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A yanzu ina tare da manyan baƙi mutum biyu. Akwai Barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar, wanda shi masanin shari'a ne kuma ƙwararre ne a fannin kundin tsarin mulkin ƙasa. A haguna kuma ina tare da Pastor Ɗanladi Jeji, shugaban ƙungiyar mazauna, ko a'a, ba ƙungiyar mazauna ba, ƙungiyar 'yan asalin birnin tarayya wanda aka fi sanin su da OWIDA, Original Inhabitants Development Association, shine Pastor Ɗanladi Jeji. Ina muku maraba da zuwa wannan shiri.
Muna
Mun gode, mun gode da zuwa wannan kira.
To, kun sani cewa dai ana zaɓen gwamnoni a jihohi 28 na Najeriya yau. Ba zaɓen gwamnoni kaɗai ba, akwai 'yan majalisun jihohi su ma. Duk an haɗa da zaɓen gwamnonin ana yin su a waɗannan jihohi 28. Birnin tarayya dai ita ce kaɗai ba ta yin zaɓen gwamnoni domin ba ta da gwamna. Barista, kai ne masanin kundin tsarin mulki. Yaya kake kallon wannan al'amari ne na cewa duk shekaru akwai waɗanda ke fata su ga cewa an fara yin zaɓe ko kuma an maida babban birnin tarayya ta zama matakin jiha?
To, alhamdulillahi, wato idan muka duba abubuwa da dama, musamman muka duba abubuwan da suka shafi zaɓe, idan muka ɗauki sashe na 134 na dokar zaɓe na tsarin mulkin Najeriya, a inda ya magana cancantar ɗan takarar shugaban ƙasa, to a nan aka kawo magana cewa dole ka samu 2/3 na jihohi 36 na Najeriya ɗin nan, ya kasance kana da 1/4 na ƙuri'un da aka jefa a 2/3 na jihohi tare da birnin tarayya Abuja.
To tsaya, in aka ce tare da birnin tarayya Abuja ɗin nan, to wani matsayi aka ba birnin tarayya kenan?
To, birnin tarayya an ba ta matsayi kusan A'a, eh to ta fi sauran jihohin domin a shari'ance matsayi ne na wajibci.
Ta fi sauran jihohi?
Ko da kana da jihohi 24, wanda shine 2/3 na jihohi 36, a wajibci ne na sai ka anshi birnin tarayya Abuja. To sannan kuma idan muka yi la'akari da zaɓen da aka yi sati 3 da ya wuce, to akwai hurumi na sashe na 65 na dokar zaɓe, inda aka ce hukumar zaɓe tana da dama inda aka samu wani abu mai tankiya, to ta iya ɗaukar matsayi a madadin jamhuriyar Najeriya. To a nan ne aka yi amfani da wannan, sai ba a kawo wajibcin cewa dole dole sai ka samu. Don da an ce sai an samu dole dole wannan, to mai yiwuwa da ba za a yi zaɓen ba, ko kuma dole a faɗa ma shekara ta biyu wadda ta ce idan aka samu jam'iyyu ba su iya samun wannan ka'ida ba, to dole a je zaɓe na biyu. To kin ga tunda ba a ce an je zaɓe na biyu ba, an amfani da wancan dama ɗin ne, tunda dai akwai jam'iyyar da ta fi yawan rinjayen ƙuri'a kuma tana da sama da 2/3 ma da jihohi, to sai aka yi abin nan. Amma babban birnin tarayya Abuja, idan muka la'akari da manyan birane na duniya, musamman birnin London da birnin New York da birnin Toronto da birnin Mumbai da birane da dama manya-manya, to akwai birane waɗanda ake ba su daraja ta jiha.
Da yawa.
To da daɗewa ya kamata a ce akwai wannan. Idan kuma muka ɗauki yadda hurumin tsarin mulkin mu yake a nan Najeriya, babban birnin tarayya Abuja yana da minista ne. To ministan nan shine yake kamar gwamna, domin ƙarƙashin shi akwai waɗanda suke kamar kwamishinoni waɗanda ake kira wato
Ba shugabannin ƙananan hukumomi ba.
abin da ake kiransu shine secretaries, council secretaries, sakatarorin masu cikakken iko.
To, sakatarori, eh.
Akwai sakatarorin na cikakken iko na fannin lafiya, akwai fannin ilimi, akwai fannin tattalin arziki, akwai fannin shari'a, akwai fannin ci gaban birnin tarayya, duka dai ga sunan dai. To kin ga yana da kamar minista ne ko kuma gwamna ne yana da manyan kwamishinoni.
Eh, kwamishinoninsa.
Sannan kuma aka ce ai gwamnatin tarayya, majalisar ƙasa ta tarayya wato National Assembly, ita ce ƙarƙashin hurumi na sashe na 4 da 11 na tsarin mulkin Najeriya take da dama ta yi dokoki waɗanda suka shahi shi birnin tarayya Abuja. To na ɗauka a gyaran da aka yi na kundin tsarin mulki na kwanan nan, Wanda shine zakaran gwajin dafi don mataki na farko kenan da aka taɓa samun gyara mai yawa irin wannan. Abu ne na ayaba mai 'yan majalisa.
Irin wannan.
To na ɗauka za a samu wannan nasara ɗin.
Wato gyare-gyare wajen 44 nan da aka yi kake nufi?
Yawwa, ƙwarai da gaske. To amma idan kuma kika yi la'akari da ƙa'idojin da aka bullo da su a tsarin mulkin, wato sashe na 8 da na 9 na tsarin mulkin Najeriya, abu ne kusan wanda yake zai iya yiwuwa, zai iya zama mai wahala a iya cewa za a ƙirƙiro wata jiha, balantana a ce za a ɗaga darajar birnin tarayya.
Tarayya ta zama jiha ita kaɗai. To bari zo gare ka, Fasto Ɗanladi Jeji, kana shugabantar wannan ƙungiya ta 'yan asalin birnin tarayya. Yaya kuke ji ne a duk lokutan zaɓuka sai a ce a'a, ku za ku yi na shugaban ƙasa ne kawai, sannan ku yi na 'yan majalisar dokokin tarayya kamar yadda barista ya faɗi?
To, dan duka ina godiya domin wannan kira, wannan maganan yana da ma'ana da kuma buƙata na bayanin tarihi. Al'amarin birnin tarayya na Abuja magana ne kaman kadangare ne a bakin tulu. In ka buga kadangaren baka mai da hankali ba, sai ka fasa tulun, ruwan ba sha ba, kadangare ba kashe ba.
Tulun.
Wato ba, 'yan uwana da kuna saurare ni,
Suna kuma kallon ka.
ana kallo na, birnin tarayya na Abuja ya tashi ne tun 1976 da aka yi marigayi Janar Murtala ya ce ba an samu dundurusun ƙasa kusan kilomita 8,000. Dalili kuwa wai wani filin nan wai ba kowa a ciki. Dalili kuwa da me ba manyan-manyan yaren da sun wakilci ƙasar Najeriya ba su da komi a wannan filin. Saboda haka wurin ba kowa, tun da ma kawai in ma bayi ne da Gbari da Gade da Gana-Gana da Gwandara, Basa, Ibira, Koro, Amama, wai ba kalila ne, ba kowa wurin ma fili ne ba kowa.
To kana nufin kabilu da ka lissafa yanzu wajen guda bakwai ko takwas ɗin nan, tara, dukansu 'yan asalin wannan wuri ne?
Tara. Kuma su ne a guda panel report ya gaya wa Murtala, ya yi faɗa cewa su ne azalin mazaunan wannan wuri. Mai iko duka mai duka da yana wannan sanarwa a ran 3 ɗin nan ga wata na biyu ga 1976, mahalicci sai ya bashi kwana 10 an kashe shi.
76, eh. Shekara 47 kenan.
Yawa. Da ya aka kashe shi sai Obasanjo ya zo ya dubi magana, ya gashi ba yi adalci ba. Sai ya so ya kwantar da hankalin Najeriya, sai ya mai da ya ɗaga Najeriya ya gawa a yi haƙuri, a haƙura tun da abu ya riga ya faru, rai ya riga ya tafi. Sai ya a lokacin darajar Najeriya kuɗinta naira 10, sai ya ɗaga naira 20, sai ya sa Murtala. In ka dubi bayan Murtala sai ya mai da Ladi Kwali, yana gaya wa Najeriya cewa Mai tufa ne.
Me yin tufa ne?
Saboda haka mutanen nan suna da nan. To shekara 46 har takwas har bakwai yanzu ana ta jujjuya Najeriya, wai ba kowa a nan, wai kuma za a yi zaɓe, an za kan lokacin zaɓe.
Bakwai.
Da wannan shirme ya zai to uban mahalicci sai ya zo dai ana ta tafiya kawai. Da ya gama da Obasanjo ya shirya shekara 2 sai ya ba wa Shagari. Shagari kuma ya ɗauki wani magana ɗin da zafi, sai ya ba mu wasiƙa ya gaya mana cewa Najeriya ita ne baban mutanen mazaunin Abuja. Sai abin da ya yi mana shine ya ce to tun da wurin da faɗi haka kuma ga mu da yawa a lokacin gidaje masu gida magidanta a wannan wuri sun kai 500,000, kuma yana bukatan biliyon guda 2.8 a biya su kafin a iya kwashe su a biya gonakinsu a bar wurin zama ba kowa. Obasanjo ya ce ba zai iya yiwuwa haka ba. Sai Obasanjo ya ɗauki karɓi, ya karɓi aiki a ga zaɓe.
Sai Shagari ya ce to abin za a yi, sai ya raba FCT, wato birnin tarayya, kashe biyu. Ya yi Federal Capital City wanda muna gani a cikin tsakiyar nan yanzu.
To.
Sai ya gina muna secretariat a Gwagwalada.
Naku na 'yan asali kenan?
Na asalin mun samu state namu.
To.
To masu shari'a ɗin nan ana ce wai kuma ya zama wai in an zabi zaɓe, an zaɓe sai sake bisa wai an ba da uku da ɗaya kan uku kafin a iya samu ya zama. To wani ƙasa Bisa uku wani ƙasa ne an ce a cikin kundin tsaron nan kuma sai ko ya aka yi ne masu Najeriya suka ce wai in mutanen mazaunan birnin tarayya za su yi zaɓe, suna zaɓen shugaban ƙasa, a kundin tsara ɗin 300 yana cewa kana kafsa zaɓe ɗin nan da mazaunin abu Federal Capital Territory, kana zaɓen shugaban ƙasa, shine kuma gwamna na shugaban ƙasa na FCT.
Biyu bisa uku. Shi shugaban ƙasa.
Eh, shine kuma gwamna na FCT.
A ƙarƙashin huruminsa kuke.
Eh, to yanzu in sauran jihohi za su yi zaɓe, to sai mu zauna. Shugaban ƙasa ya zo, shine shugaban ƙasa, shine kuma gwamna namu, ba mu da ba za mu gan shi ba. Amma wai aka juya ya aka yi, sai aka sai ce a cikin kundin tsara ɗin nan cewa National Assembly za su dubi al'amarin Tarayya.
Birnin tarayya.
To bayan ga mu da gwamna, mataimakin gwamna, shugaban kasa shine mataimakin gwamna na FCT, amma kuma wani minista din kuma sai shugaban kasa, gwamna na Abuja na Najeriya zai ɗauki minista wanda ya gan dama, zai bi ra'ayin shi, ya bi maganar shi, sai mai da shi minista, amma ya dinga yi kamar shi sakatare. To wani irin kasa ne haka ya an yi shi a ina na yi shi a ina Najeriya ta kwaba wani abu tana ta kawo wani abu.
To bari in tambayi masanin shari'a, domin Allah ya sa yau muna tare da shi.
The lawyer.
Eh, barista Mai Nasara, menene matsayin wannan kalamin kamar yadda Pastor Ɗanladi Jeji ya faɗi na cewa ana da kabilu har iri tara a nan, amma an ce wannan wuri fili ne kawai ba kowa?
A'a, ba Wato ba wai fili ne da babu kowa ba.
Me fasarar haka?
Ai kamar yadda ya faɗi. Ai tun kamin lokacin da Murtala, Janar Murtala Marigayi ya kafa wannan kwamiti ƙarƙashin Akinola Aguda, ai akwai mutane zaune. Su ne ƙabilun da ya bayani. Ai ba a ce ba kowa ba. Su wato abin da nake so shi ɗan uwana mai gida na fasto ya fahimta shine duk wanda yake ɗan ɗan Sarkin Fawa ne to baya kwaɗayin nama. Wato gata ne aka yi ma mutanen Abuja. Domin duk wanda aka ce ai shugaban kasa shine gwamna, Ai to ai shi ma shi dan gata ne, dan lele ne ma zai je ya taba faɗan kowa ya ga dama ya tafi da sauransu.
Gwamna.
Kuma Abuja nan idan kika lura din da taswira Abuja, wato an yi yago ne daga wurare daban-daban.
Daban-daban daban.
An yi yago daga ɓangaren ƙasar jihar Niger, wato ɓangaren wajajen ƙasar su da ke an yi yago kuma daga nan ɓangaren wajajen hanyar Lakwaja aka yago, da kuma ɓangaren ƙasar Nasarawa, yau da ɓangaren ƙasar Nasarawa, da kuma ta wani wuri ma har ɓangaren wajajen ƙasar Kaduna.
Jihar Niger. Lakwaja. Wato Kogi, jihar Kogi Yau.
Duka an ɗan yago, an ɗan yago irin waɗannan abin nan. Wato abin da aka yi la'akari da shi wajen kafa cibiyar wato hedikwatar Najeriya da nan Abuja shine wato tsakiya, kasancewar cibiya wajen taswira, wajen zaɓen taswira cibiya. Kuma ana so ne a yi ƙoƙari ta zama misali ne na dandamalin haɗin kai. Domin sashe na 15 sakin sashe na 1 na tsarin mulkin Najeriya ya yi magana a kan cewa taken Najeriya shine haɗin kai, kuma mu samu imanin haɗin kan, to shine zai kawo mana ci gaba da dawwammamen zaman lafiya. Sannan kuma sashe na 14 da na 15 da na 16 da na 17 da na 18 da na 21, 23 da 24 na tsarin mulkin Najeriya ya yi haramci wajen nuna duk wani bambanci. To ita Abuja abinda ake so ta zama misali ne na kamar yadda Allah ya halicci duniya. Allah ya halicci duniya jama'a kabilu daban-daban ba tare da bambanci ba, yarurruka daban-daban ba tare da bambanci ba. To abinda ake so kenan, da lokacin da aka ce yanzu an ba Abuja gwamna misali, to sai kaga asiri ya tonu tsakanin waɗannan kabilu din na asalin Abuja. Saboda me? Wannan zai ce ai mu muka fara zuwa, waɗancan za su ce mu muka fara zuwa, wani su ma za su ce mu muka sauko da ku daga kan dutse, wasu za su ce mu muka sa muku riga. To daga nan sai ka ga ƴaƴan cikin gida ne uwa ɗaya uba ɗaya, amma sai a zo ana sai wannan ya ce ai hanci na yafi naka tsawo, wannan ya ce a na fi ka farar fata, a wannan na ce na fi ka kewa, na fi ka tewa.
Amma kuma ga bambanci.
To sai ka ga gaba ɗaya sai asirin abun ya tashi. Wato akwai sirri da Allah ya tashi yi Akan ita Abuja. Tsakiyar ma da Allah ya tashi sai yi ta akan shantalelen dutse inda ake da Aso Radio ɗin nan. Sai aka yi ta nan ne tsakiya ɗin ma gaba ɗaya, a nan ne nan ne. To akwai abu asirin da Allah ya rufe na haɗin kai. Kuma idan kika lura da su ƙabilolin nan na Abuja, kamar yadda yake faɗi shine shugaban su. Ƙabiloli ne wanda Allah ya musu wasu abubuwa na alfarma wani a yaba musu. Mutane ne masu haƙuri, mutane ne masu mutunta baƙi, mutane ne waɗanda suke suna da kuma kwazo da aiki, ba su gajiya, suna karamci, suna abin nan, kuma suna da sauƙin kai, ba su nuna cewa ai mummune, ai mummune, ai mummune, a'a. Sannan kuma suna da haƙuri da duk abin da ya samu. Ƙaramin misali, yanzu inda kika gani aka ce Wuse ɗin nan, ai Wuse na ɗaya daga cikin tankama tankaman shiyoyin Abuja. To amma da ƙauye ne ai Wuse. Shine kike jin ake ce Sabon Wuse, hanyar Abuja. Aka ɗauke su aka maida can, aka ɗauke su aka maida can, su Maitama, su Asokoro, duk ƙauyuka ne da a Aka ɗauke su aka, to kin ga irin haƙurin su, ba su tabbata da hankali ba.
lokacin.
Mutane ne masu haƙuri, masu biyayya, masu aiki tukuru, masu girmama al'adunsu, masu kuma son sauran baƙi su zo a cikinsu. To wannan kila shine abin da Allah ya la'akari da shi, aka zaɓo cewa nan ta zama cibiyar Najeriya, nan ta zama abin nan. Saboda haka abu ne wanda yake duk Najeriya muna yabawa fasto akan yadda kuke bamu da ruwa da abinci da kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuke runguma kowa da kowa. Saboda haka ku yan gata ne, ku ne 'ya'ya number one na shugaban ƙasa, saboda shi ne gwamnan ku. Kuma ku ne 'yan gata domin me? 'Yan majalisar ƙasa ta tarayya, National Assembly, wanda su ne suke tuka tuwon demokradiyya, to a kwanan ku ake fara zuwa. Ku ne kuke 'yan gata, ko me kuke so a riƙa lallashin ku, ana ba ku lele. Ai har ministocin ana ba ku, kamar ba Buhari da To muna sa ran kila ma nan gaba, kamar yadda shi jajirtaccen ɗan kishin ƙasar nan wanda ya ci shugaban ƙasa, yana iya ɗaukar wasu daga cikin kuma ya ba su mukamin ministoci.
Ya taɓa zama minista.
Ko akwai ambasadoji da na sani duk an sha baku, an sha baku ambasadoji, an faza ku, akwai muzakaran mutane. Saboda haka abu ne na mu yaba ma mutanen a tarayya Abuja, kuma misali ne ya kamata su nuna, misali ne ya kamata su nuna a ko ina kake ka ɗauki kanka a matsayin ɗan ƙasa, ɗan Najeriya. Kuma in waɗansu mutane sun zo, ka ɗauke su kamar uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ba tare da nuna bambanci ba. Muna godiya, muna murna da yadda ake karrama mu a birnin tarayya.
To,
Wakil kafin a ci
a yanzu kafin mu ci gaba da bayani akan wannan, zan ce maudu'i ne mai muhimmanci, domin ba kowa ne ya san wannan tarihi da Fasto Ɗanladi Jeji ya kawo kuma masanin shari'a yake mana fashin baki a kai ba. To kafin mu ci gaba, zan miƙa mu ga wakiliyarmu ta sashen Hausa, Hauwa Umar, da yanzu haka take bibiyan abubuwan da ke gudana a harkar zaɓe a jihar Nasarawa da ke makotaka da nan birnin tarayya. Hauwa, gare ki.
Yawwa, Hajiya Madina, kuna kallon mu?
Na'am.
Eh, muna kallon ku, muna jin ku kuma muna kallon ku.
Wato, Hajiya Madina, mun zo nan a daidai Ado ne a ƙaramar hukumar Karu, inda muka makale a wato motoci ne kamar yadda kika san kowa ma ya taru a nan, ba gaba ba baya. Muna ƙoƙarin isa wasu rumfunan zaɓe ne, abun ya zo ya faskara gaba ɗaya. Don haka abin da za a yi, ina ga Hawa Umar za ta sauka ta nuna muku yadda abubuwan nan suke faruwa, yadda wajen ya rikice gaba ɗaya, ba gaba ba baya.
To wato
Bari Hauwa ta san yadda abubuwan.
Ƙananan hukumomin jihar Nasarawa da ke makotaka.
Barka da wannan Kamar yadda
Ƙananan hukumomi da ke jihar Nasarawa da ke makotaka da babban birnin tarayya kenan.
kamar yadda Bila adadin.
Jina, in kina jina. Bari mu ji a wani rumfa kike ne a yanzu, a wace ƙaramar hukuma?
Kuna jina?
Eh, muna jin ki. Muna jin ki, Hauwa.
Yawa, to masu kallon mu da kuma sauraron mu, ga munan a inda muke kawo muku rahotanni a wuraren rumfunan zaɓe daga nan jihar Nasarawa da ke bata da nisa da babban birnin tarayya Abuja. Muna hanya za mu je wasu rumfunan zaɓen don mu kawo muku abin da yake faruwa a wuraren, amma ga mu nan a wata unguwa da ake ce mata Ko doguwa ko wane ne. Ga dai motoci mun cunkushe ba gaba ba baya kamar yadda kuke kallo. In kuka gani za ku ga tarin motoci ne da manyan motoci, gashi nan ba a gaba ba a baya. Kuma wannan dama wuri an saba ya saba cunkushewa, a wasu lokutan ma akan yi awanni bila adadin a wannan wuri kamar yadda kuke gani.
To me ke faruwa ne? Kin sauka ne zaki isa wani rumfa ne inda ake zaɓe, ko kuma kila ganin lokaci ya riga ya ja, ƙarfe 2 ne ko ana neman ƙarfe 3 ne yanzu, an fara ƙidaya a wasu rumfunan zaɓen ne da ke kusa da ke?
Eh, a lokacin da zaɓe yake gudana an rufe, wato an rufe titi ko kuma in ce an rufe hanya ko an takaita zirga-zirga, amma da za a iya cewa yanzu ganin cewa an kammala zaɓe an buɗe hanya, wannan yana daga cikin dalilin da ya sa wato aka samu cunkoso a hanyar. Ga motoci nan dai a tsaye, ana tsatsaye ba gaba ba baya. Da wannan bai na rasa nasaba da wato an rufe zaɓe an fara ko ƙidayen ƙuri'u, wanda shine ba wa mutane dama da su, ko kuma an buɗe hanya. Wannan shine yasa ya kawo wannan dalilin da ya kawo cunkoso a hanyar kamar yadda kuke gani.
To shi kenan Hauwa, za ki iya isa wajen wani rumfa nan na inda aka yi zaɓe, ko za ki ɗan nuna mana abubuwan da ke faruwa a wayannan rumfunan?
To, kamar yadda kike gani ina kan titi ne, kuma za a iya cewa ba wata rumfar zaɓe a nan kusa, ba wata rumfar zaɓe a nan kusa da ni. A ƙoƙarin da muke yi na zuwa rumfar zaɓen ne muka samu cunkoso a hanya. A yanzu dai halin da ake ciki ba wata rumfar zaɓe da za a iya cewa a kusa da ni yanzu da zan iya yin ko hira da mutane ko abu makamancin haka. Ga mu akan hanya ne dai, hanyar ta cunkushe, ba a gaba ba a baya. Kuma abin da zai baki mamaki shine ba wai hanyar zuwa ba, ko gaba ɗaya hanyar biyu da na zuwa da na komawa gaba ɗaya titin a cunkushe yake.
To shikenan, bari mu ɗan baku lokaci saboda in dai aka ɗan samu sa'ida kuka samu wurin tsayawa kuka sauka kuka samu wani rumfan zaɓe, sai ku ɗan ba mu bayanan abubuwan da ke faruwa a rumfar in an kai ga ƙidaya ƙuri'u ne da wani halin da ake ciki. Bari mu dawo daga nan cikin zauren watsa shirye-shiryen mu ci gaba da bayanai akan batun
To shikenan, bari mu ɗan ji daga bakin mutane, musamman ma wanda suka ɗan makale a wannan cunkoso, ko za mu ɗan ji ta bakin su. Bari in sada ku da wani bawan Allah. To, ko za ka faɗa mana sunanka?
Hussaini.
To, Malam Husaini, yaya gashi, daga ina ka fito kuma ina za ka je?
Na fito daga State dan tafi Gombe ne.
Za ka ɗan ɗaga murya.
To muna cikin wannan cunkoson tun da safe. Mu zo mu tsaya a wani gurin, mu tsaya wani gurin, mu zo a bar mu, mu ba da haƙuri a bar mu wuce. Wani gurin ma sai mun ba da kuɗi mu wuce. Haka dai gashi nan har yanzu.
To, kamar yadda watakila da yake magana bai ɗaga murya ba, ba ku ji abin da ya faɗa ba. Ya ce shi zai tafi Gombe ne, kuma tun safe yake wannan kan hanya. Wani wurin sai ya yi kamar awa 1 a tsaye, wani wurin kuma sai ya ɗan ba da wani abu ya wuce. Dai gashi nan dai har yanzu da muke magana kusan ƙarfe 3 na rana, tun safe ya fito zai tafi jihar Gombe, amma kuma bai samu wucewa ba.
To shi kenan Hauwa, yanzu dai za mu ɗan baki dama na sauka ki duba wasu rumfunan zaɓe da ke nan kusa da ke saboda mu san halin da suke ciki da kuma yadda mutane suka kaɗa ƙuri'unsu a yau ɗin nan.
Ban ji tambayar ba.
Ba tambaya ne miki ba, na ce yanzu za mu ɗan baki dama na ki samu ko rumfar zaɓe guda ɗaya ki ga abubuwan da ake yi a wurin saboda ke mana bayani. Za mu dawo mu ci gaba da hira da muke yi nan da ƙwararru manya guda biyu.
To shikenan, ba damuwa.
To da mun gode ƙwarai, wakiliyar sashen Hausa Hauwa Umar kenan a hanyar shiga babban birnin jihar Nasarawa domin su ga yadda ake gudanar da zaɓuɓɓuka a wannan jihar da ke makotaka da birnin tarayya.
Ba da
Pastor Ɗanladi Jeji, bari dawo gare ka. Ka ji bayanan da barista ya yi na cewa ku 'yan lele ne, gwamnan ku shine ma shugaban ƙasa, mataimakin gwamnan ku shine mataimakin shugaban ƙasa. To me yasa ƙungiyar ka da kake shugaban ba za ta wayar ma mazauna 'yan asalin birnin tarayya da wannan matsayi naku ba saboda hankalinsu ya kwanta?
To wannan magana din da masanin shari'a ya lissafta.
shari'a
Ka an kai, amma bari ka je wanda bai yi karatun shari'a ba ya yi nashi.
Ya tambaya eh.
Ka yan uwana kuna ce ba wanda ya ba za na shi sunan shi Aguda, Dr. Akinola Aguda, ya gaya wa Najeriya cewa ko da an samu mutane masu saukin kai suna gamsuwa cewa a ɗauki kundin cibiyar ƙasa a Lagos a kawo da shi nan, Lagos ɗin nan ba zai ci gaba da zaman cibiyar kundin ƙasa a manan jari, wato commercial capital na Najeriya.
A dawo.
Birnin tarayya kuma zai zama ita ne na tarayya na siyasa da kuma shugabanci zama a nan. Wannan wuri ya fi Lagos sau huɗu faɗi. Amma Lagos da yana nan kashi ɗaya a kan huɗu, yana da gwamna, yana da area local government 20, yana da senator guda uku, yana da ko menene. Kuma a guda ya gaya wa mutane cewa mutanen da sun yarda ba, kar ka yarda ku bar ɗan Najeriya ba shi da jiha da ya fito. To kuma loyoyi mun ce wai muna da gwamna shugaban ƙasa, wato an fi mana, an fi so mu. Amma kuma muka zo ba za mu gango ba za gudanar wannan Najeriya ba yarda ka tashi kai tsaye ka gan shugaban kasan ka kamar kan da kowa kamar za ka kan za ka gan gwamna ba. Kan za mu gan gwamna naka na state da sauƙi, amma in za ka ga shugaban kasa amma kundin da ta ce shi ne kuma gwamna namu, za a ware mu ne mutanen zaman Abuja. Duk lokacin da muna son mu gan shugaban kasa gwamna namu a buɗe man hanya, muna zuwa gwamna shugaban kasa ka ba mu wuri muna zuwa mu ganka. Tun da aka soma siyasa an taɓa yi shi. Abin da ya sa mun karɓi abin da sauƙi shine ka gani da zarar an yi wannan furci na ɗaukin federal capital ya zama na birnin tare da Abuja. Da Murtala ya karɓi aiki din da ya gama magana Obasanjo ya kama sai Shagari ya yi shi da daidai ya ce bari wannan wuri ya zama wurin da za a yi zama shugaban kasa ya zauna. Sai ya yi gina mana cibiyar mu ya samu state a Gwagwalada domin mu samu gwamna namu ya dinga domin al'amarinmu, domin muna nan zama muna nan kawai ba mu da wanda yana mana doka. Ga shi ya shekara 46 har da bakwai ba taɓa yi wannan doka game da zancen zaman lafiyar mutanenmu ba, amma kuma wai shugaban kasa shi ne wannan namu. So haka da yi wannan sai yanzu ana tafiya wai kenan wai a kuma nasu ai muna tare a bai yi ba domin ai.
To bari barista ya fayyace mana. Shin tun da shugaban ƙasa ya san shi ne kamar gwamna na wannan babban birnin tarayya, akwai inda aka sauwaƙa musu ko kuma aka kawo wasu jadawali nasu na shi shugaban ƙasa ya mu'amala da mazauna 'yan asalin nan wurin?
A'a, ai wato kamar yadda na ce, duk babban ɗan Sarkin Fawa to baya kwaɗayin nama. A duk lokacin da mutanen Abuja suka buƙata, idan kika lura kowa ya riga ya sani lokacin sallah da lokacin Christmas da lokacin ranaku na musamman duka mutanen Abuja sukan je su gana da shugaban ƙasa.
Kamar yadda yanzu za a yi hutun Ista da sauransu. To sai an musu iso kenan.
Kuma domin haka kuma domin haka a'a kamar gwamnatin kamar yadda ya faɗi a kowace jiha in za ka ga gwamna sai ka nemi su.
Sai ka nemi izini an baka.
To a nan sai shugaban ƙasa ya sanya a cikin ministoci, minista na farko wanda ya fi kowane minista ƙarfi sai aka ce na Abuja. Kin ga gata na biyu kenan.
Sannan bayan gata da
To kuna da minista babba.
Magana da kana yi da
Barista.
minista barista, magana da kana yi, kundin tsara ta ce kowane jiha za ta haifi mutum ɗaya ya zama minista.
Na'am. Eh, haka.
Yawa.
Sashi na 30.
Yawa. To shi minista ɗin da ya zo ya zauna shi ga gwamna, sai mu namu shi zai kawo minista da zai zo mu bi shi zai sanar babba. Yaya haka ya?
A'a, ai abin da aka ce a nan wurin.
Sannan kuma ji abin da ya kawo wahala shi ne babanmu yanzu Baba Buhari shi ne ya karɓi aiki a wurin Shagari, ya ga wannan aiki a zabe, ya ga gurin jiha namu a Gwagwalada, sai ya ga Federal Capital City, ya ci gaba da aiki. Da ya gama aiki sai Babangida ya je har ya ƙara mana local government, ya gina mana a ƙananan hukumomi a birnin tarayya tun daga guda tara.
Ƙananan hukumomi.
Da dawowan shi a cikin siyasa mun gane, mun yi murna domin muna sane da cewa ya san tarihin al'amarin bukatun na Abuja, na birnin tarayya. Sai ga shekara 8 ya kare, ba mu a tuwo, ba mu a miya, ba mu a ko'ina. Sai ga kuma an yi zaɓe yanzu ɗanmu yana nan, shine an ba shi ko senator ne. To senator nan shi ɗaya, kuma kowane jiha uku uku, amma kuma muna da minista ba namu ba, amma kuma wani shugaban ƙasar wanda shi ne gwamna namu shi ya kawo mana minista, senator ɗaya, gidan House of Assembly guda biyu, kowanne jiha a Najeriya guda shida, wayansu har kusan 20 suna da shi, amma namu guda biyu, kuma kasan ya fi ko'ina. Ya za a ce wai.
Yanzu bayanan da fasto yake yi ɗin nan da ya shafi kundin tsarin mulkin
Na'am.
Yes.
ƙasa, a haka yake?
Wato abin da nake so ya fahimta shine kuskure ne mai gadi ya haɗa kanshi da mai gini. Babban birnin tarayya Abuja cibiya ce wadda aka ba ta daraja, amma ba jiha ba ce. Saboda haka kuskure ne ka ce abin da ake ma jiha a yi haka. Kuma bayan nan akwai wasu abubuwa waɗanda birnin tarayya take da su waɗanda jihohi ba su da su. Misali, kin ga kasafin kuɗinsu tarayya take samu sa, wanda sun fi waɗansu jihohin ƙanana kuɗi.
To.
Ba za ka haɗa kuɗin da ake badawa a matsayin budget na birnin tarayya Abuja da 'yan ƙananan ƙananan jihohi kamar su Jigawa da su Yobe. Ko kuma in aka cire wancan kaso da ake ba da na man fetur da jihar Bayelsa mai ƙananan hukumomi takwas. Sannan bayan nan an yi ƙoƙari an yi wasu abubuwa na bunƙasa ci gaban mutanen Abuja. Alal misali, wannan jajirtaccen ɗan kishin ƙasa ɗin nan, Talban Abuja, Distinguished Senator Philip Tanimu Abuja, ya kai ƙudiri. Ni na zana ƙudurin ma da hannuna.
Da hannunka.
Ya je ya jajirce aka tsaya yanzu Abuja za a yi mata jiha. Daidai da yadda ake mu kowace jiha akwai jami'a ta tarayya. To Abuja ma za a yi mata jami'a ta tarayya a Abaji.
Tarayya.
Abuja na da kwalejin ilimi ta tarayya. Abuja na da kwalejin kimiyya da fasaha, wato polytechnic. Bayan nan kuma aka ce ita Abuja ɗin nan. Kin ga filin jirgin sama akwai Abuja. Kin ga shedikwatar jirgin ƙasa akwai Abuja. Kin ga duk masana'antun gwamnati da ma'aikatan gwamnati ta yadda yake idan ana magana kuɗin shiga, misali ki ɗauki AMAC. AMAC ita ce ƙaramar hukuma ta huɗu da ta fi kowace yawan kuɗi a duk Najeriya. Kuɗin da ke shiga AMAC ya fi wasu ƙananan jihohi in ba don kasan gwamnati da ake badawa. Kin fahimta? Saboda in aka cire ƙaramar hukumar Etiosa a Lagos, aka cire ƙaramar hukumar tsakiyar birnin Kano, Kano Municipal, aka cire ƙaramar hukumar Port Harcourt.
A Lagos.
Kin ga uku nan in aka cire su, to ta huɗu su ita ce birnin tarayya.
To, ta Aba.
Aka cire. Saboda haka wuri ne wanda yake idan aka yi la'akari kuma da darajar filaye da sauran abubuwa wanda yake kamar misali in aka ɗauki gwamnatoci da suka wuce a shekarun da suka wuce, duk waɗanda aka tara an ba su wuri masu daraja da albarka.
Na'am.
Bayan nan kuma yanzu gwamnati tana yin gyara don shi ci gaba kamar gini ana sa bulo yana ƙara girma. Shekara da ta wuce zubin da aka yi na ministoci akwai wanda aka ɗauko daga Abuja. A wannan zubin da ake yi akwai wannan jajirtacciya mace wadda ta fi maza da yawa, Dr. Ramatu Tijjani, ta fi maza.
Wadda kuma tana riƙe da jama'a ta jajirce sosai akan bukatun mutanen Abuja. Gwamnatin tarayya kuma ita ce kula da abin da shafi hidimomin lafiya, hidimomin tafiye-tafiye, hidimomin tsaro, hidimomin ci gaba. To shi yasa ya ce su ɗan gata ne. Daga lokacin da aka ce ai an maida su matsayin jiha, to za a yi siyasar kaza tana ɗauke da dami ba ta sani ba. Ma'ana duk wannan abubuwan aka ce an janye su, gwamnatin tarayya za ta daina ba su iyaka ka san da za a ba da. To daga nan ne za mu samu matsala. Sannan
To ko ba ku yarda da haka ba ne, Pastor Ɗanladi ji?
Kuma akwai wani abu da nake so in ƙara. Har yanzu sashi na 8 da na 9 na tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama ana iya a ƙirƙiro jihohi. To akwai buƙatar waɗannan ƙabilu daban-daban na Abuja su haɗa kansu su kawo ƙudiri. Har yanzu ba a kawo ƙudiri na ana so a yi jihar Abuja ba.
A jiha ba.
To dole su haɗa kansu su kawo ƙudiri. In sun zo wajen haɗa kansu su kawo ƙudiri ina sai su yanke ma kansu shawara. Shin a Gwari ko a Garki ko a Abaji ko a Babar, a ina ake so cibiyar ta zama?
Za a kafa a kafa jiha.
Su ƙoƙari su haɗa kansu su kawo ƙudiri.
To yanzu tambayar ta dawo gare ka. Yanzu misali idan aka ɗauki wannan ƙaramar hukumar Gwagwalada da ta ce an mayar muku da sakatariyar ku a nan wurin, kana ganin Abuja nan ya girman da za a ce yau ga ta a matsayin birnin tarayya ta Najeriya, kuma yanzu duk da haka a samo jiha daga cikin ta?
Kin gani ba, barista, magana da kana yi, wato muna magana ne wanda an san amsa ba, amma domin ba a so a fito fili. Ai kundin tsara ansa din shine menene ya sa a kundin tsara an rubuta cewa za a dinga mori birnin tarayya kamar jiha?
Me ya amsar?
Menene ya sa a kundin tsara 299 299, 230 ya ce za a dubi birnin tarayya a matsayin ita jiha?
299, sashi na 299 ga kundin tsarin mulkin ƙasa. Jiha.
Menene ya kai wannan magana?
To ai gashi yanzu ya yi bayanin duk abubuwan da aka yi muku yadda ake ma kowane jiha.
Domin akwai mutane kaga siyasa baba tun bai bar mu duniya ba, sai Alhaji Shehu na gari sai ya yi mana wannan wuri a Gwagwalada da manufa cewa birnin tarayya ɗin nan ta tsaya a tsakiyar nan wurin da muke yanzu muna magana.
Yeah.
Shi ne za a zama komin da kana magana ko ko dan gata, kowa ya zama da gata wurin. Amma mun da muna nan mun kai miliyan 2 a ce wai mu dinga lilo ba mu da wurin da gashi kuma baba ya shirya mana. Ba Buhari ya ɗauko magana har ya ci gaba ya karɓi aiki din ya ƙara mana. Mun kai kundin tsara na mutanen Abuja tun da aka so demokaradiyya, kullum muna kai magana a gyara wani abu a mai da mu samu state. Ya yarinya na ba tana makaranta, an tambaye ta ke daga ina ne, ta ce wai ita daga FCT ne. Ta ce an ga mata ba kowa a FCT, an rubuta mata ita da Nasarawa ta fito. Yaran nan yarinya ta ce baba bar su zai yi girma, Najeriya za su ci a FCT. Ya za su ce ba mu da wuri, ƴaƴanmu za su ce ba kowa yana da wuri, yana da ƙasar Najeriya duka nan amma kowa yana da wurin kwana.
To yanzu Pastor Ɗanladi Jiya, yanzu gashi an mai da birnin tarayya an tana matsayin birnin tarayya.
Yes.
Ana wakilta mata duk abin da ake wakiltar ma kowace jiha a Najeriya nan. Kuma ƙananan hukumomin yanzu guda shida.
Nan ba yawwa mama, kin ga ran kalmar da kika mara. In kika dubi kundin tsara ba ana kira shi kalmar kankanan hukumomi ba ne, a'a, ana kiranta da
Ƙaramin hukuma, ƙaramin.
Council.
council. Menene ya sa ana kira council, sauran kuma government?
Local council. Local government.
Menene dalili?
To, barista,
Don me?
Dalili da ake kiran su council.
Eh,
Wato local government ƙaramar hukuma ce.
council kuma
Ƙaramar hukuma ce. Ƙaramar hukuma tana ƙarƙashin jiha. Area council abin da ake nufi shi ne
wacce take ƙarƙashin.
majalisar gunduma shi ne a Hausa majalisar gunduma. Wancan kuma majalisar ƙaramar hukuma abin da ake nufi kenan. Kaga idan ka lura a birnin tarayya ɗin nan, kaga kamar yadda ka faɗi akwai gwamnati, akwai baki, akwai
guda tara.
Tara ma ya duka ya lista akwai Ibira.
har da Hausawa ma ai.
Eh, akwai Hausawa.
Eh, asalin abun nan. Kaga A lokacin da za ki san illar a yi ma babban birnin tarayya jiha, kina ji na? A lokacin da ki san wannan illa ɗin shi yanzu yadda suke yan leda nan, ki ce musu to ku haɗu ku fito mana da mutum ɗaya wanda zai zama shugaba a nan wurin, daga wace kabila ne, to nan za a samu matsala.
To kafin ka ci gaba da bayani, fasto da masanin kundin tsarin mulkin Najeriya, Barista Mai Nasara, wakilinmu da ke duba mana harkokin zaɓe kuma wakilinmu na jihar Filato, Ilyasu Kasimu, yana nan ya shirya ya bamu labarin abubuwan da suka faru a zaɓen wannan jihar. Ilyasu, gare ka.
Ina ƙoƙarin shigowa kafin Malam Ilyasu ya shigo, akwai tambaya ga barista a kafar mu na Facebook. Wai muna da sunan shi Rabiu Alhaji Dan Umba Masaka. Ina tare da ku Hajiya Madina Dauda daga Mararrabar Liman Katagum daga jihar Bauchi. Ina tambaya ga barista, wani mataki ne za a kai har a ce zaɓe bai kammala ba, ganin abubuwan da suke gani a ƙasa a yanzu?
To wato zaɓe bai kammala ba shine inconclusive kenan. To bari mu ji bayani.
To wato in aka ɗauki sashe na 23 na dokar zaɓe, to shi ne ya bayanin yadda za a fito da sakamakon zaɓe. Ga matakan zaɓe za a fito da su daki daki. A nan wurin sashe na 20 sakin sashe na 2 na dokar zaɓe ta Najeriya da sa hukumar zaɓe da tsarin yadda ana idan aka fito da zaɓe, shi yasa kamar wannan su abin da yake na wani a raina shi ne jama'a ba su samu ilimin cewa idan kun yi zaɓe ba kamar wani zaɓe to ku tsaya jama'a wurin. Idan aka ƙirga ƙuri'u, aka ƙirga aka gama, to wakilan kowace jam'iyya za su sa. Idan sun sanya wannan na'ura ɗin wanda ake kira Halima, sai ta tantance, sai ta ɗauka, sai ta tura a ƙara wannan rumbun
Rumbun nan na tattarawa.
To a kowane mataki. To inda ake kawo cewa zaɓe ɗin nan ba a kammala shi ba, ko kuma an yi su da zaɓe, to inda aka samu ɗaya. Na ɗaya, idan aka samu, kin san kafin a fara zaɓen sai an tsaya ana yi ana idan waɗanda aka tantance, misali an samu mutum 480, sai daga ƙarshe jadawalin ƙuri'un da aka jefa ɗin nan da wakilai suka sa hannu sai ya zarta wannan. To dalili na ɗaya. Dalili na biyu kuma, idan aka samu rikici ko ya mutsi a wurin ta yadda yake ba iya samun aikin da ƙuri'un, wani kawai ya zo sai ya kwashe wannan na'urar BVAS, sai ya ce zai gudu da su, wani ya buge shi, ko kuma a samu to nan kuma kin ga dalili da biyu kenan.
To mana na uku, akwai wakiliyar mu ta jihar Kano, Baraka Bashir, da ke jira yanzu ta ba mu dalla-dalla na ba'asin abubuwan da suka faru, ganin cewa an kai ga kila lokacin ƙidaya ƙuri'u. Baraka, gare ki.
Assalamu alaikum. A yanzu haka dai ina Tudun Yola, inda tuni suka fara.
Baraka, ki ɗaga muryar ki, ba ma jin ki sosai, ki ɗaga murya.
To yanzu haka ina Tudun Yola 028, kuna ji na?
Eh, amma muryar ki na ƙasa sosai.
To a yanzu haka muna 028 Tudun Yola, tuni inda aka fara ƙirga ƙuri'un nan, an gama zaɓe kamar yadda kuke gani a bayana. An gama ƙirga na 'yan majalisa ta jiha, yanzu kuma za a yi na gwamnoni. Zan haska muku ku ga yadda ƙirgan yake wakana. To yanzu dai ana ƙirga ƙuri'u ne na ɗan takarar gwamna. Yanzu ga shi ana ta tana ƙirgawa na ana ba kowace jam'iyya, idan ta duba na wannan jam'iyya ne ta ba wakilin jam'iyya, ana rarrabawa ana ba wakilan jam'iyyu.
Me ake rarrabawa ake ba su?
An gama zaɓen.
Takardar jefa ƙuri'a.
Eh, takardar jefa ƙuri'a.
Nan dai akwai wakilan jam'iyyu daban-daban. Ita wani take kirgawa, idan ta ɗauko, idan na jam'iyyar APC ne sai ta ba wakilin jam'iyyar APC, idan na NNPP ne, idan na APGA ne, a haka an gama na 'yan majalisar jihohi, yanzu kuma ake na gwamna. Wannan muna akwati na 28 ko 28. Eh, da dai hayaniya da dama a wajen, saboda yawanci waɗanda suka zo suka kaɗa ƙuri'un nasu ba su tafi ba, sun tsaya suna sa ido su ga me yake wakana.
To wannan a matakin ƙidaya ake yanzu?
Yanzu ana yin na matakin gwamna ne. Kina ji na?
Baraka, ki ɗaga murya, ba ma jin ki sosai.
Eh, wajen ne da akwai hayaniya a yanzu ana a matakin na gwamna ne, an gama na 'yan majalisun jihohi, kuma a ɗazu da aka yi wannan ana akwati na 028 na matakin 'yan majalisu da aka yi majalisun jihohi da aka ƙirga, jam'iyyar NNPP ita ce ta samu nasara da ƙuri'u 288, inda jam'iyyar APC ta samu a wannan akwatin ta samu 88. Yanzu kuma ana na gwamnoni ne, sun fa ana wawwarewa, idan aka gama warewa za a ƙirga a ga wace jam'iyya ce ta samu nasara. Abinda ake kenan a yanzu.
To Baraka, nan gaba idan zaki mana bayani sai kin fita daga inda ake yawan hayaniya, ki samu wani wuri na daban ki tsaya, sannan ki mana bitar abubuwan da suka faru a rumfar zaɓen.
Eh, ai a duk inda nake za ku ji hayaniya, saboda yawanci duk wanda suka kaɗa ƙuri'un nasu ba su koma ba ne, sun tsaya suna kasawa suna tsarewa. Don haka a wajen inda nake a cike ke da al'umma su ga me suka zaɓa kuma me yake wakana a wajen. Dalilin da yasa kuke jin wannan hayaniya.
To shi kenan Baraka. To bari mu ci gaba da bayananmu daga nan. To Baraka, yanzu ga Iliyasu yana ƙoƙarin ya shigo zauren daga jihar Filato. Bari mu miƙa ma Iliyasu Kasimu mu ji irin bayanan da ya tattaro mana a zaɓen da aka yi a jihar Filato. Kasimu.
To, ɗan daɗe, barka da warhaka, barkanku da aiki, ya ayyuka.
Alhamdulillah.
Kuna ji na? Kuna ji na?
Eh, muna jin ka.
Yawwa, to kamar yadda kuka gani ina nan cikin tsakiyar garin Jos kenan, inda wata mazaɓa nan kuna ganta a bayana, gashi nan an riga an fara ainihin wato sorting out kenan, kamar kirge kenan. Zan iya matsawa kusa ma ku ga abin da yake gudana. Tuni dai an riga an gama kaɗa ƙuri'a, kuma gashi nan ana wato sorting ɗinsu out. Ɗari kenan, sai an gama sorting kenan a yi ainihin wato kirge. Amma kamar yadda na zaga na gani a faɗin birnin Jos, gaskiya mutane agent suna ƙorafin cewa ba a fito zaɓe ba. Mutane sun ƙi. Akwai wata mota ma da na bita da mutane ɗauke da ansa kuwa suna bi unguwa unguwa suna roƙon mutane a yi a fito a fito. To na so in bi wannan mota in same ta, to ban same ta ba. Amma dai mutane gaskiya ba a fito dai yadda ake tunanin za a fito. Wasu gurin da mutane, wasu gurin babu mutane.
To ka hira da wasu ne ka ji meye dalilin da yasa ba a samu fitowa sosai ba?
Eh to, ban samu na yi hira da wasu sosai ba dai, sai yanzu ne da nake ƙoƙarin na samu na tattauna da musamman agent yaya abin ya kasance musu. Bari mu gani. An kai dai.
Kasimu, to yaya batun fitowar mata?
Eh to, wato gaskiya dai mata kan musamman da sauƙi, ba kaman zaɓen shugaban ƙasa ba. To da yawa suna cewa ko kila ko rana ne ta yi yawa yasa suke so suke jira rana ta yi sanyi. To gashi kuma an kusa rufe zaɓen ma, wasu wurare ma an rufe an tashi. To gaskiya dai ba kaman wancan ba, amma an samu dai wanda suka fito sun ɗan fito. Na ɗan yi hira da wata ɗazu da take gaya min cewa eh mata na nan suna jira ne lokaci ya kai ne su fito koya ne ba bayanin bukatun nan. Yanzu haka dai ina tare da wani shi kuma domestic election observer ne, ya sa ido ne kan wannan zaɓe.
Baba, ka gabatar mana da kanka.
Ni Muhammadu Umar.
Na'am. To yanzu yaya yanayin zaɓen a nan?
Zaɓe kan alhamdulillah ya yi.
Sai ya ɗaga murya, sai ya ɗaga murya sosai, ba ma
Zaɓe alhamdulillah, ba abin da za a ce sai godiya.
To.
Ya yi kyau inna ya kamata.
Haka.
Ba wani rikici, ba komai, ba tada hankali, an yi shi lafiya, an gama lafiya.
Ana ganin cewa mutane ba su samu sun fito ba.
Ai, mutane sun fito. A mu dai a mazaɓata, a wannan mazaɓan da na zo, ya fi wancan, ya fi ma na shugaban ƙasa.
Allah.
Dan dalili, mutane ba su fito gaba ɗaya ba ne, suna fitowa biyu biyu, uku uku, uku uku. To kuri'an da muka samu na yau ya fi wancan.
Babu kuma wani mishkila
Ba wani miskila a cikin wannan.
Abin nan. To menene kake ganin yasa aka samu ingancin abu na kaman wancan karan, ko rashin abu ne yasa ake layi? Na gani yanzu da an zo sai a yi a samu a tafi. Menene kake ganin akwai ci gaba?
An samu ci gaba ne saboda abin kullum yana daɗa wayarwa al'umma kai. Wani lokacin da ake zuwa ake wancan a ture wannan, a wannan, kai bai waye ba, amma yanzu kai ya waye. Mutane sun fahimci abin a cikin ruwan sanyi, an karantar da mutane.
Wai ina ma magana kaman game da zaɓen shugaban ƙasa, wancan karan ka zo za ga layi a nan, cunkoson layi ya fi yawa da sauransu. Me yasa kake ganin wannan karan za a zo da an zo sai a samu a ce a kaɗa kuɗi a tafi?
To ai wancan na farko ne, kowa ana doki a lokacin, kai ana dokin wancan na shugaban ƙasa, kowa ya zaƙo ya zo ya gabatar, shi aka sa a gaba a wancan lokaci. Wannan kuma ya zama saura kamar ƙarashe.
Yaya fitowar mata kake gani?
Mata kusan layi sun fito, amma ba su kai wancan. Saboda yawanci ma har muka tashi ɗin nan mata sukan zo su an riga an tashi.
Menene yake gani kake yake yasa mata ba su fito wannan karan?
Yawanci suna cewa aikace aikace na wayansu kuma nisa.
Ya sunan malamin?
Muhammadu Umar.
Malam Muhammad, mun gode sosai. Nan kaman gashi ina ganin ana wata sanarwa ce ta musamman. Bari mu ji.
Iliyasu, sai ka ɗaga muryar ka fa, sai kun ɗaga murya sosai.
Eh to kaman ana nan ana gab da za a faɗi ko kuma za a fara kirge ne, gashi dai wadda ita jami'ar zaɓen tana ƙoƙarin ta gabatar da wata sanarwa ta musamman, abin da ya sa na matsa kusa kenan, to amma ta ganna kuma ta yi shiru.
An fara ƙidaya ne a wannan rumfar?
Za a fara kirge kenan na an gama na gwamna kenan, za a fara na majalisar dokokin jiha.
Obviously, the APC for the governorship at election. APC.
Yanzu tana zarowa ne.
Amma kuma To Iliyasu, bari mu ƙyale ka yanzu mu ci gaba da tattaunawa daga wannan zaure namu.
Tana da zarowa.
Idan abubuwa suka sauya nan gaba ko bayan an gama ƙidaya ƙuri'u, sai mu ji daga bakin ka yadda abubuwa suka gudana.
To shikenan.
To muna godiya ƙwarai Iliyasu na jihar Plateau. Duk da cewa mun samu labari daga garkuwa Dauda Abubakar na ƙaramar hukumar Mangu da ya ce mutane sun fito zaɓe a Mangu, kuma mata sun fi yawa cikin wayanda suka fito zaɓe. To da yake kai kana cikin garin Jos ne, babban birnin tarayyar jihar, saboda haka baka san abubuwan da ke faruwa a kewaye ba. Amma mun samu wannan labari daga Dauda Abubakar Garkuwa daga Mangu, ƙaramar hukumar Mangu, da ya ce mata sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin su kaɗa ƙuri'a na zaɓen gwamna. To bari dawo ga barista Mai Nasara a yanzu, ka mana bayanan abubuwa guda biyu su.
Na
To menene na uku?
Yawa, na uku shine wato inda aka samu misali na'ura ta yi tutsu, ita na'urar tantancewa. Da ta yi tutsu sai kuma ba a samu haɗin kan wakilan jam'iyyu ba na a ci gaba da shi ba tare da na'ura ba. To nan ma da akwai matsala. Sannan na huɗu kuma shine inda za a zo a samu misali lokacin da aka zo aka yi wannan zaɓe, an zo an yi shi lafiya, to gab da za a tashi sai wani abu ya taso. Misali ana A'a, misali a wani guguwa na iya tasowa, misali guguwa na iya ya wuce takardun da sauransu da sai da To wannan ma dalili ne.
Kamar a ɗan rigima ko husuma. Ya kwashe Ba riga an gama gidaya ba.
Sannan bayan nan kuma ana iya a zo a samu wani dalili wanda yake kamar idan aka zo za a jefa ƙuri'a, takarda ko kuma ƙuri'ar da za a jefa ƙuri'a, sai a samu kuskure daga maɗaba'a wadda ta bugo a gurin, sai a ce an cire sunan Halima da takarar wata jam'iyya ce. Kawai shi kuma wakilin abin da ne ta so ya ce a da kau shi bai da ba, ai babu sunan ko tambarin jam'iyyar shi ko sunan wanda ya zo yana wakilta a wurin, saboda haka ba za ta yi ba. A ta bugawa, a ta bugawa. To nan ma tunda ba za a iya yin wani dabo da za a kawo abin da ba, to shi ma nan wurin dole sai a to sannan bayan nan kuma akan iya samu idan aka zo, bayan an zo an yi ƙirga an abin nan wajen sa hannu ɗin nan, sai wani yana iya fitowa ya ce ni ban yadda ba, ni ba zan sa hannu.
A kawo a bani sunan ba, nan wurin dole sai an dakatar da. Na eja eja.
Ya san gashi a gaban shi aka ƙirga daidai, ya tsaya kawai ya tutsu ya ce shi bai yadda ba, shi ba yadda za a yi, ba zai iya zuwa ya ce ba zan iya zuwa in ce wakili na fasto ni na faɗi ko ya faɗi, ni ba zan sa hannu.
Aka ƙirga komai.
A zo a yi a yi ya ce ba zai sa hannu ba, a zo a yi a yi ya ce ba zai sa hannu ba. To idan sauran jam'iyyu sun sa hannu tare da baturen zaɓe, za a iya wucewa da shi. Amma idan ya za a iya wucewa da shi.
Da ba sunan mutum ɗaya eja.
Amma idan ya tada husuma nan wurin, aka samu yamutsi nan wurin, to shi ma yana iya. Ko kuma yadda aka samu a lokacin zaɓen shugaban ƙasa, wasu sai su zo kawai sai su zo sai su sace waɗannan na'urorin BVAS, sai su ruga da gudu kamar yadda ake sata a bata a da. To sai su sace su, sai su sace su su ruga da gudu su a yi a yi a yi a kasa kamo su.
Yanzu na'urar BVAS ce ake sacewa.
To nan ma ya zama dole shi ma nan wurin abin. To bayan nan kuma akan samu wata matsala tana iya tasowa inda yake an tursa sama wakilin hukumar zaɓe ne ya furta sakamako wanda ba shi ne ba.
Ba shi ne daidai ba.
Kamar yadda aka samu a ƙaramar hukumar Doguwa a wannan lokacin nan.
Doguwa.
To idan aka samu, amma idan shi baturen zaɓe din ya ƙi fitowa ya faɗi cewa an tursa mana ne, an tsare ni ne da bindiga, ko kuma an ce in na kuskura na faɗi akasin abin kaza wani ya shirya kamin kai gida an shirya wani, in ya dai ƙi fitowa ya faɗi shi kenan ta wuce in ba a samu ƙorafi. Amma idan ya fito ya faɗi ko da bayan an faɗi sakamako ne, to za a soke wannan yau.
Kamar yadda aka yi a yanzu.
Sannan kuma lokacin da aka samu ƙarancin kayan aiki, mutane sun yi layi suna so a tantance su, tunda wannan tsarin ana tantancewa ne, ana baka takarda ka kaɗa ƙuri'a a wannan tsarin. To sai ya kasance mutane 500 sun yi layi, sai aka zo sai ga kayan da aka turo na mutane 380, kaya sun ƙare, ga mutane ga mutane, kaya sun ƙare.
Mutum 20 babu. Eh.
To a nan wurin shi baturen zaɓe abin da ya kamata ya yi shine sai ya roƙa, ku yi haƙuri. In suka ce nan ba su amince ba, ai daga lokacin da za a je yanzu a kawo ɗin ana iya shirya wani munagu mugu mugu. To a nan wurin to shi ma za a soke shi a ce to ba a amfani da shi. Saboda haka akwai dalilai da yawa, wato sashe na 126 zuwa na ɗari biyu da 114 zuwa na 216 sun yi jadawalin bayanan dalilai daban-daban ga sunan da za a iya amfani da su.
To bari in yi tambaya a nan da zai sa. Barista, bari in yi wata tambaya a nan. Yanzu idan aka samu irin abin da ya faru a karamar hukumar Doguwa ta jihar Kano, shin za a iya maimaita zaɓen wannan karamar hukumar kuma a bari dukkan 'yan takarar da aka yi da su a zubin farko su sake tsayawa takara?
Na. A'a, kamar wannan abin da ya faru a karamar hukumar Doguwa, inda shi baturen zaɓen ma bai fito ya faɗi ba, shi ke nan za ta wuce. To amma fitowa da ya yi faɗi, to shi ya sanya aka soke, to dole ne za a soke.
To yanzu ya faɗa har an soke.
To idan aka soke ɗin nan kuma, ai dama shi abin nan ɗaya biyu ya kamata a yi. Jam'iyya mafi rinjaye da ƙuri'a in aka cire ta farko wanda ya tursasa aka faɗe shi, sai shi ne ya ci zaɓe. Saboda haka shi sai ya ƙalubalanta a kotu cewa ba sake zaɓe ya kamata a yi ba.
Tunda an riga an bayyana wanda ya ci.
Wani wanda ya tursasa cewa dole dole a fito a faɗi haka, wanda kuma a haƙiƙanin gaskiyar alƙaluma ɗin a gaban kowa ga yadda suke. To iyaka abin da zai buƙata a sake ƙirgawa sai a bashi nasarar shi. Ta amma tun da bai nemi wannan ba, a yi shari'ance da take sake zaɓe za a yi. Inda ya nema da abin da za a yi. Amma tun da bai nema ba, sakewa za a yi.
To da ya nema a sake ƙidayar ƙuri'u za a iya,
Yawwa, a sake ƙirga su a tantance, ai abu ne mai sauƙi. Tun daga mai da aka fito da wannan tsarin, yawwa, tun daga matakin mazaɓa akwai su, akwai alƙaluma da waɗanda suka sa hannu, akwai su, aka tattara su Mazaɓar ɗan majalisar wakilai ta wannan Doguwa da ina da ina, sai a tattara su, kowace jam'iyya ta kawo ga alƙaluma hannun wakilinta.
tunda akwai su.
Da an duba aka ga daidai ne, sai a lissafin su. Da an yi lissafi aka tantance, shi ke. Dama an yi lissafin an tantance, wannan ya zo da bindiga a yadda ake zargi, ya ce ai dole dole ga abin da nake so ka karanta.
Ake zargi.
Aka karanta, wannan yana da 48,000, wancan yana da 30,000 da wani abu. Shi ke nan aka yi. Saboda haka in aka yi wannan shi ke. Amma yanzu za a sake. To idan aka zo sakewa, nan ne aka zo ɓangare biyu na tambaye.
Na'am.
Shi wannan ba za a sake ciki ba, domin yanzu haka ana da zargin kisan kai a kan shi.
To.
Wanda daidai da hurumi na sashe na 57 da 58 na dokar zaɓe, ya wajibci ne ga hukumar zaɓe ta gurfanar da shi akan wannan laifin. To amma sai ya zamana ba hukumar zaɓe ke gurfanar ba, don abin ya wuce magana laifi na ranar zaɓe.
Zaɓe na ƙidayen ƙuri'u.
Ya shafi abu kamin a yi zaɓe ɗin, a inda aka rufe gidaje, aka yi zargin shi da kan shi, aka barbada abin nan fetur ne ko karazar, aka sa wutar sauransu, da kuma yadda ya je ana taron jam'iyyar su ma har yake barazana ma kashe waɗansu su, da kuma yadda aka zo har ya fiski bindiga daga hannun babban dogarin shi.
Wuta a cikin wasu gidaje.
To duka waɗannan zarge-zargen da suke kan shi a yanzu ba magana, waɗannan sun zama dalilai waɗanda suke hukumar zaɓe tana da damar da za ta iya amfani da ita ƙarƙashin sashe na 67 da ƙarƙashin sashe na 65, tana da damar da za ta iya hanawa. Duk da yake kotu ƙarƙashin wurin na sashe na 76 na dokar zaɓe ita ce take da gwaɗi na ƙarshe, amma duk da haka ba abu ne da za a iya abin nan ba, saboda ƙarƙashin sashe na 65 na dokar zaɓe an ba hukumar zaɓe dama ta tsaftace su wane ne 'yan takara, domin tana da hurumi ƙarƙashin sashe na 29 sakin sashe na 5, tana da hurumi da za ta dakatar da ɗan takara ita hukumar zaɓe.
Dama. To a yanzu shi wannan da ake takaddama a kansa a ƙaramar hukumar Doguwa, ai shi ne shugaban masu rinjaye a majalisar wakilai.
Na'am. Na'am.
Amma kafin ka ba mu amsar wannan, ga Hauwa Umar ta dawo mana da bayanan abubuwan da suka faru ƙila a wata rumfanar na wata ƙaramar hukuma a jihar Nasarawa. Hauwa, in kina jin mu, gare ki. Hauwa, kina jin mu? Hello Hauwa? To shikenan, kafin ila na'urar ta fara tutsu kenan. To kafin Hauwa, kina jin mu?
Yawwa.
Nasir
Eh, muna jin ku sosai.
O Nasiru, Nasiru, kai ne kana jin mu?
Eh, muna jin ku sosai.
To bismillah, bismillah, ku ba mu ba a san abubuwan da suka faru a wannan karamar hukumar.
A yawwa, ga mu nan a yankin Masaka a ƙaramar hukumar Karu har ila yau. A wata mazaɓa inda ake kaɗa ƙuri'a ba bambancin addini ba ƙabilanci, kamar yadda ɗaya daga masu anguwar wannan yankin yake faɗa. Za a iya ganin sa kamar haka. Mai anguwa, ko za a gabatar da kanka?
Assalamu alaikum Hajiya, ina ne ya kuke da program?
Lafiya.
Barka.
A yi mana bayanin suna.
A sunana Chief Aaron Dashe, ni ne mai unguwa na Rafin Kwara a nan Masaka, jihar Karo, jihar Nasarawa, Karu Local Government.
Ya zaɓe a matsayin ku na masu sarautar gargajiya, ya zaɓen ya gudana a wannan yankin?
Gaskiya mun gode wa Allah yanda aka yi zaɓe a cikin ƙoshin lafiya. Zaɓe yana tafiya daidai kamar yadda ƙa'idan da gwamnati ta bayar da kuma ƙa'idan da INEC ta bayar. Amma babban matsalar da muka fuskanta shine a mutane da suka fito suka yi zaɓen, wannan zaɓen bai kai population da aka yi zaɓen presidential da senatorial ba. Because so many people were discouraged because of the process yanda aka yi a zaɓen farko.
Wato dai in mun duba gaskiya ne mutane da yawa ba su fito wajen wannan zaɓen ba gaskiya.
Gaskiya za a faɗi gaskiya, mutanen da suka fito wannan zaɓen ba su kai rabin mutanen da aka yi zaɓen farko ba.
Amma ka ce ɗazu da muke magana da kai kamar duk wanda ya zaɓi wanda ya ci duka ya ci ne kawai ba maguɗi.
Gaskiya wannan zaɓen akwai abubuwan da yawa da aka yi kuskure a wancan zaɓen, yanzu kam an gyara, kamar magatun zuwa material da safe. But as early as 6 6:30 material sun riga sun bar collation center, sun yi arriving polling unit, zaɓe ya fara a kan lokaci. Kuma as I'm talking to you yanzu muna zagaya all the 38 polling unit da suke Masaka. In fact, almost everywhere ana rounding up, an fara ƙirga, za a fara ba da rahoto, a yi uploading results. The only problem da muke da shi shine yanzu ba mu tabbatar cewa in an fara uploading result din zai uploading a BVAS, a IReV na INEC ba.
Rivers.
That is where the challenge is. But zaɓe kam everywhere is peaceful, but so many people refuse to turn out.
We have voters appetite.
An ce kamar wasu sun yi fushi ne cewa ba su ji daɗin sakamakon zaɓen shugaban kasa ba.
Eh, gaskiya ba wai fushi ba ne per se, because ya kamata in kai zaɓe vote naka ya counting. Ko baki ne ko fari ne ko ja ne ko kore ne, a faɗi yadda zaɓen ka ta kasance. Amma dukan mu mun sani yadda zaɓen farko ya wahalta. To shi sa ka gani a lot of people, they were discouraged and sun ce wasu for the first time suka yi zaɓen presidential suka ce kuma ba za su sake zaɓe. Mun yi gida-gida, mun yi unguwa-unguwa, mun roki mutane a coci, a masallaci, duka sun yi alkawari. Mun fita yau wasu suna toya kosai, wayan goyin suna goyin, masu mota suna mota, masu fura suna sai da fura. Mutane da yawa ba su damu ba.
Wato wai ka ja da masu sai da amala.
Eh, Yarbawa masu amala suna amala, Inyamurai masu teba suna sai da teba.
Zo ka yi mana bayani. A sunan malami.
Eh, sunana Adekola Ademola ne. Ni ne chairman na Yoruba community na Masaka Entire.
So faɗa mana, ka ce har masu amala ma, ko don kai Bayarbe ne yasa kake faɗa haka?
A'a, ba wai dan ni Bayarbe ba ne. In ka gan yanayi da abubuwa yake tafiya ba, duk mu'amala suna tafiya yadda ya kamata. So masu amalan ma wallahi dukan mu.
Ji daɗi ba.
Eh, gaskiya akwai wasu abubuwa da ya faru wancan karan da mutane ba su je daɗi ba tabbas. Shi yasa irin mu haka muna fitowa muna dan masu jagora, muna dan masu taziya. Aha, ana
Haka ta'aziyya kamar an yi rashin rai?
A'a, gaskiya ana taziya. Idan ba yi taziya ba, ka san ba kowa da kowa zai fahimci rayuwa ba, harkar rayuwa.
To ta'aziyya akan ba a ci zaɓe ba ko me?
Eh, taziya mu fito mu zuba ƙuri'an mu, mu tsaya mu kasa mu tsare.
Wannan amma ai tsari ne irin na jam'iyyar APC, a kasa a tsare, kuma kun koya kenan.
Eh, dama ne mu APC ne.
Wai APC kake ba?
Eh, ni APC ne.
Eh, to shikenan. A yanzu bari mu juya a ga wannan rumfar zaɓen yadda mutane suke hada-hadar su a wajen, ana ta kaɗa ƙuri'a ga
Zuwa yanzu a wannan mazaɓar an kammala zaɓe, kuma kamar yadda muke gani masu kula da zaɓe da jami'an zaɓe suna sossoke wato duk wata takardar kaɗa ƙuri'a da ba a yi amfani da ita ba, kamar yadda kuke gani.
Reconciliation is a live program.
Yawwa, to gashi nan ana ta duba ƙuri'un nan ɗaya bayan ɗaya, za ku gani. Abubuwan suna tafiya yadda ya kamata, sauran ana lissafa waɗanda ba a kaɗa ba. Kun ga yawan waɗanda ba a yi zaɓen ba kenan. Wayannan ba komai a kai, ana ta soke su. Saboda babu mutane da suka zo suka kaɗa ƙuri'a. Wato an bayyana min cewa a cikin ƙuri'u 750 da ya kamata a kaɗa, guda 148 ne kawai aka kaɗa. Don haka mutane gaskiya ba su fito wannan zaɓen ba. Gashi nan za ku iya gani ana ta sossokewa da biro, ana ta sossokewa. To wannan kenan. Gashi nan duk waɗannan an gama da su.
Ya labarin fitowar mata nan?
Wannan kenan abin da yake faruwa a wannan waje, ana ta soke waɗannan ƙuri'u waɗanda duka ba a gashi nan. Ga su nan ana kallo.
Malam Nasiru, ya labarin fitowar mata a nan wurin?
Yawwa, bari in haɗa ku da ita Hauwa Umar ta ci gaba da bayanan abubuwan da ke faruwa.
Hawa, ya kika ga fitowar mata a nan din?
Eh to, za a iya cewa a wannan rumfa kamar yadda muka samu labari zaɓe ya gudana cikin lumana, ba tashin hankali, ba ƙorafi daga masu.
Na ce yaya fitowar mata?
Kowa ya zo ya kaɗa ƙuri'arsa ya tafi. Kamar yadda abokin aiki na ya bayyana, wannan wato rumfar zaɓen tana da mutane 700 da kusan 50 da ya kamata su zo su kaɗa ƙuri'a a wannan rumfar, amma kuma an samu wato mutum 198 ne kawai suka zo suka kaɗa ƙuri'a. Shi yasa ma kuka ga mun nuna muku yadda ake sossoke dukkanin ƙuri'un da A yi amfani da su ba don a tabbatar da cewa an yi gaskiya a wannan zaɓe. To alhamdulillah, za a iya cewa gashi nan dai mutane an ci gaba da hada-hada kamar yadda kuke gani, kowa ana jira a fara irga ƙuri'a da sauransu. Za a iya cewa zaɓe ya gudana cikin lumana a wannan rumfa da muke ciki.
Kamar yaya mata, fitowar mata fa, tun da su ne yawanci suke fitowa wannan zaɓe?
Kamar yadda kike ji, hayaniya ta yi yawa a wannan wuri, saboda haka ban ji tambayar taki ba.
Na ce mata fa, mata sun fito?
To ganin cewa a yanzu kamar yadda muka bayyana a wancan lokaci da muna tahowa mun dan samu cunkoso a hanya, to wannan shine yasa ina ga mun samu mun zo, wato dukkanin masu kaɗa ƙuri'a sun riga da sun kaɗa ƙuri'a sun tafi, amma akwai waɗanda suka kula da zaɓen, wato agent kenan, wanda ina ganin za mu iya ɗan tattaunawa da su. To malama, ki gabatar mana da kanki.
Ni mai suna Margaret Emmanuel.
Za ki ɗan ɗaga muryarki saboda masu kallon.
Ok, ni mai suna Margaret Emmanuel. Muna masaka wurin zabe, zabe ba damuwa ba fada, amma mun gode Allah. Mun yi zabe peace, ba hayaniya. Mu dai roƙon mu Allah ya ba mai rabo sa'a. Duk wanda Allah ya ba shi rabo, muna tare da shi.
Wannan zaɓen.
To Margaret, ita dai wannan Margaret Emmanuel a wannan rumfar zaɓe ta zo kamar party agent ne a wannan zaɓe, kuma kamar yadda ta bayyana an gudanar da zaɓe cikin lumana. To bayan wannan akwai kuma wani abu da kika lura da shi game da wannan zaɓe?
Babu, kada yi karya.
To akwai wani ƙorafi da kike da shi ga ita kanta hukumar zaɓe don ko kuma gyara da kike so ta yi nan gaba?
Gyara da ina so a yi nan gaba, ga an nima agent a san a lura da su. Akwai wanda za su karɓa kuɗi su ce za su ba agent, ba za su ba su komai ba. Ba abu da mun gani, amma mu dai mun gice kanmu, mun doka kanmu, mun mika ma Allah don mu yi ma Allah ma yanwan mu aiki, shine muka fita. Ba kuɗin ya sa muna yi ba, muna neman yancin kanmu ne. Wanda ya shiga ya riƙe mu da kyau.
To ya mata sun fito da yawa kuwa?
Shine ya sa muka
To yaya mata sun fito da yawa wannan rumfar zaɓen, sun fito sun kaɗa ƙuri'ar su mata?
Mata sun fita, amma waɗansu saboda abu da ya faru last week yawanci ba su fita ba.
Menene ya faru?
Don sun ce sun fita su yi zaɓe, abu da suka zaɓe ba shi ne aka announce ba. Shi yasa ba su fita ba. Da dama ba su fita ba.
To kamar yadda ta bayyana, ta ce mata sun fito wannan rumfar zaɓen sun kaɗa ƙuri'arsu, amma abin da ya sa wasu suka ja baya ko kuma suka yi ƙasa a gwiwa wajen fitowa kaɗa ƙuri'ar yana da nasaba da wato sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka bayyana. Suna ganin ko ba su yarda da sakamakon ba ko kuma akwai tangarɗa game da wannan sakamakon zaɓen. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wato mutane ba su fito sun kaɗa ƙuri'arsu ba. To ga kuma muna Aisha muna
Kwarai Hauwa, za ku sake zuwa wata rumfar ne ko ne?
Mai da Kirista. Ya Allah, ni abin kuɗi ga kuma wahalan hanyar titi, ga abubuwa gashi babu ruwa babu komai. Dan Allah da Annabi a taimaka mana a lura musulmi babu Kirista, duk wanda Allah ya bashi. Duk wanda Allah ya bashi.
Ɗakin watsa shirye-shirye na sashen Hausa na Muryar Amurka tarayyar Najeriya Abuja. A shirinmu na Naji na Gani. To Iliyasu, idan kana jin mu, akwai ƙarin bayani ne? Iliyasu. Iliyasu Kasimu a babban birnin Jos. Iliyasu Kasimu, kana jin mu?
Right. Eh, ina jin kiran ki daɗe.
To akwai ƙarin bayani ne?
Eh, akwai ƙarin bayani. Yanzu haka ina tare da wani bawan Allah wanda yake analyst ne.
Yana so ya mun dai fara magana kafin na fara recording, mun fara magana da shi yanayin fitowa da sauransu, yanayin fitowar mata da sauransu. Yanzu dai gashi muna tare da shi. A ranka ya daɗe, ya mana sunanka.
Sunana Nura Albayan.
Na'am. To nan gurin ba kaman wancan karan ba lokacin zaɓen shugaban kasa ɗin nan, na ga wancan karan abun ba dama ne. Amma yanzu na zo na ga gashi wancan karan gurin nan dambe yake da mata, ɗinke yake da mata, amma yau gashi abun ya ne?
To abin da ya faru shine an samu ɗan canje-canje na yanayin harkan zaɓen, saboda ita hukumar zaɓe sun zo a lokaci filin zaɓe wanda sun riga mutane ma fitowa, kuma ba a samu wani tangarɗa na na'urar zaɓe ba. Mutane suna ta dangwala zaɓe, ana ta yin zaɓe a wannan filin zaɓe na mazaɓar Unguwar Rogo Primary School. Kuma kaman al'adunmu, ka san yawanci mata sai sun gama dafa abinci, sun ɗan kula da yara, sannan da rana sai kaga sun zo kuma suna dangwala zaɓen, saboda da ana samun cunkushesheniya da sauransu.
Ana ganin ba a fito ba wannan karan, yaya al'amarin yake?
Eh to ba Eh, in za mu kwatanta da zaɓen shugaban ƙasa, za mu ce gaskiya ba a samu fitowa yadda ya kamata kamar wancan ba.
za ka kwatanta da.
Amma dai yanzu za mu ga mutane har yanzu dai gashi nan ana ta shigowa, mata na ta ɗan tuttuɗowa. Amma ba kamar in wancan lokacin shugaban ƙasa ne, ai kaga yanzu ma layin ma sai an yi turereniya kafin ka sami ni.
A ganin ka menene da ya haifar da wannan, matsayin ka mai fashin baki na al'amura?
To dalilan na mutane suna da yawa. Wani yana daga sakamakon zaɓen da ya gabata ko bai mai daɗi ba, sai jikin ya yi sanyi haka. Wani kuma zai ga cewa wancan ya fi ba muhimmanci a kamar zaɓen shi na gwamna da sauransu, ba lallai ne ya damu da shi ba da sauransu, wanda muna gaya mutane shi ya ma ya fi amfani, shi ya fi ma dacewa ma, wato shi wayannan da suke a ƙasan ɗin shi ne wato zaɓen da mutane kamata su mai da hankali su.
Kai. Wato dai nan ana sa ran na ga ba wanda ma aka fara ko da sorting ɗin ƙuri'u ko kirge, ba wanda aka fara.
Har yanzu ana yin zaɓe, har yanzu ana yin zaɓe, gashi mutane suna dangwalawa, gashi kuma ana ta tantancewa, kuma ana ta dangwala zaɓe. Shine muka ce abin mai kyau ɗin dai ana yin zaɓen, kuma mutane suna ta dangwala zaɓe, ana ta yi kuma ana ta ɗan shishigowa haka. To shine abin alheri da muke gani, in dai za a ci gaba da gaya mutane su fito zaɓen a yi, tunda har yanzu lokacin ba a rufe ba. Haka.
To mun gode, ranka daɗe.
To na gode.
Har yanzu haka ina tare da wani bawan Allah, shi ma agent ne na wata jam'iyya. Ranka daɗe, gabatar mana da kanka mana.
Sunana Usaini Yahaya.
Na'am.
Sunana Usaini Yahaya.
To Malam Husaini, yaya ka ga zaɓen wannan karan?
Gaskiya zaɓen nan ba a fito kamar na shugaban kasa ba, magana gaskiya ke. Dan na shugaban kasa kamar iwar haka ma wasu ma suna ta kan zuwa. Amma na wannan gwamnan gashi na tun safe, wannan ya zo, wannan ya zo ɗaya, wannan ya zo biyu, wannan su zo biyu, wannan wasu ma sun ja gefe ne, wasu an ba su kuɗi ya su yi zaɓe. To haka zaɓen yake ta tafiya.
To amma dai komai na tafiya daidai, ba wani ba samu wani tangarɗa
ba? Ba wani tangarɗa. Damuwar mutane kuɗi kawai. To kuma yanzu To jam'iyya za ta zo sai su an ba su kuɗi za su dangwala mu jam'iyya.
Kamar yaya kenan man kuɗi?
Kasimu, ba ma jinka. To muna godiya ƙwarai Ilyasu Kasimu, wakilinmu da ke babban birnin jihar Plateau, wato Jos, inda ya kawo mana bayanai a yadda zaɓe ya gudana a wasu wurare da ya je ya yi bita, ya duba yadda abubuwan da ke faruwa. A nan Jos dai labari ya canza na cewa mutane ba su fito yadda aka fito a zaɓen shugaban ƙasa makonni 3 da suka wuce ba. Saboda haka kuma mata da ake ganin su ne uwaye masu zuwa kaɗa ƙuri'a ma, an ce a jihar Plateau ba su fito da yawa ba. Sai dai a wasu ƙananan hukumomi, kamar yadda muka ji daga wajen Dauda Abubakar daga Mangu Local Government, ya ce mata ne suka fi yawa a wayannan local governments ɗin. Wato kenan a kewayen gari za a ce mata sun fito, amma a cikin gari kuma mata ba su fito sosai ba. To barista ya yi bayani, Pastor Ɗanladi Jeji, barista ya yi bayanin dalilin da zai sa a ce zaɓe ya zama ba a kammala shi ba, za a ƙila sake maimaitawa, ya zama wato abin da ake ce ma inconclusive a turanci, ka kuma ji shi. To kana da wata tambaya ne kuma da za ka ƙara yi a game da abubuwan da suka shafi wannan birnin tarayya ɗin?
To, maganan aka yi na wannan ya zama zaɓe na birnin tarayya kaɗai da ala kundin tsara ta ba mu kawai mu yi. Saura mu dinga addu'a muna kallon saura ana yi. Shi ne wanda aka yi na birnin tarayya.
Na shugaban kasa da majalisun dokokin kasa.
Na shugaban kasa da na A matsayin ganin al'amarin kukan da muna kawo wa Najeriya da mazaunin birnin tarayya su dube mu a gyara mana wannan al'amarin da yana kanmu, shine wanda ya zama shine sanata namu ya ci sanata kusan shekara 20 a nan.
Na'am.
Da magana ɗaya yana ƙoƙarinsa, amma ba zai yiwu a dinga yin siyasa idan an kai lokacin siyasa sai a ce muna nan, amma an shiga tafiya wato an mai da kaman kwaɗi, wato in an ce an yi abinci sai a ce ta ka wanke hannu.
A zauna a ci tare.
Lokacin da abinci yana tebur za shi ka taka hannu ka koma ka wanke hannu kamin ka dawo an cinye abinci.
Kafin ka dawo an cinye.
Matsayin da an yi da mu kenan, mun ce tun da mun yi ta yi tun da a zamanin shirin lokacin PDP muna tare da gwamnati, ku gyara mana wadda kar ku bar mu ba mu da muna lilo a kasan mu shekara 26, 16 a PDP ba mu samu komai ba, sai an zo kuma shekara 8 tare da APC ba mu samu komai ba.
Shekara 20. APC.
To mun ce tun da ya zama haka, Allah ya akwai mai tausayi, mai ƙauna, mai haifan kowa. Duk
To,
wanda yana duniyan nan mace ta haife shi.
haka.
Yanzu sai mun ce ta za mu bar mu yi dabara mun kawo mace yanzu mun gani daidaita ta samu tasiri. Ina roƙo da zai yiwu ma ba dan uwana da na tafi ne ka haƙura mu bar mace nan mu gani, wataƙila za ta yi magana da iyaye tun iyayenmu baba Murtala da ya broadcast, Obasanjo ya gyara, shi Shagari ya mana state a Gwagwalada, ya bar mana wannan ya zama shi ne kundin tsara, wato Federal Capital City. Kayi kayi baka yi wa, to sai gashi kuma Buhari ya san maganan, gashi zai sauka bai mana ba, to bari Eleti a neme mu, ke neme mu, mu ne mun ba shi tun da ya'yanmu ne, ko da ya a gyara wannan al'amari domin bai Lagos ta state nan mu sa ta kawai a da ta
Da yake mace ce eh. San ku manya ne yanzu har kun yi yunƙuri kun zaɓi mace.
Lagos din masu manya ba ne da kuɗin.
Muna son sauyi ne a birnin tarayya.
Muna so dai a mai mu samu state ga shi a cikin kuma ga shi a state mu zo da mu samu gwamna yau mu samu gwamna namu mu tsaya cikin Federal Capital City ɗin nan a ba mu gatan ana sa yi mana
A yi canji. To ba komai, ai yanzu ba dasa ya shimfiɗa maka abin da ke ƙasa.
To masu kallon sashen Hausa na Muryar
a shirya ko.
Bari mu je wurin wakiliyarmu da ke birnin jihar Borno.
Amurka.
Usaina, muna jin Usaina, muna jin mu.
Riƙe gyara mu.
Usaina.
Na'am, ina jin ku, ina jin ku.
To bismillah.
To masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, a wannan mazaɓa ta former Gwani Macina.
Ba ma jin ki kuma.
No, let me tell you, let me tell you. They have the right.
Freedom of information.
No, media whatever information they want.
They are created in Nigerian Excuse me, excuse me.
There is not. You have any Let one person talk.
We are
Usaina, ba ma jin
We are created. We are going every
Ilyas Kasmi.
We are not asking any information.
To da ka shigo yanzu bari mu ji ka.
We are we are doing we are
Bani wannan ba.
Ilyasu Kasimu.
Kashe mic. Ranki daɗe, barka da warhaka.
Ranki daɗe, barka da warhaka.
Barka muna jin ka.
Sannan har yanzu dai na ƙara dawowa ina nan mazaɓar Primary school da secondary school. Mutane
Wannan ya ɓata mana aiki wallahi.
shigowa, musamman
Shigowa musamman mata.
Ke ƙoƙarin su je su kaɗa ƙuri'a.
Bana jin su, bana jin su.
Hello.
Eh, muna jin ka, Kasimu.
Yawwa, so yanzu ake samu, amma duk da haka ne yadda wasu suke magana, abun ba kamar lokacin zaɓen shugaban ƙasa ba. An sassamu yanzu, kamar yadda na gaya miki ɗazu ma, sai bi ake lungu da saƙo ana gaya wa mutane su ƙoƙari su fito su zaɓe. To ko an san ansa kiran ne sai sun fara wannan. Ga ɗaya daga cikin agents nake tare da shi na ɗaya daga cikin jam'iyyu da suke takara a wannan zaɓe na gwamna da na 'yan majalisu. Ranka dai, barka da warhaka.
Sai ya ɗaga murya sosai, ba ma jin shi.
Ya mana sunan ka tukuna farko. Ka ɗaga murya sosai, ba a ɗaga murya sosai da Allah.
Sunana Aminu Abdullahi Koro.
Kuna jin shi ko?
Ba mu ji ba.
Hello.
Eh, sunana Aminu Abdullahi Koro.
Aminu Abdullahi.
Na'am, sunansa kenan. So ranka Malam Aminu, yaya tun yaushe aka fara kaɗa ƙuri'a a nan, kuma kawo yanzu ya al'amarin ya kasance?
Alal hakika dai zaɓe kusan za mu ce ya an samu canji sakamakon wancan, mun samu canji sakamakon fitowa da kayan zaɓe na wancan zaɓe da ya shuɗe na shugaban ƙasa. Saboda wannan kaya dai an kawo shi a kan lokaci. Don kusan za mu ce ƙarfe 8 an fara zaɓe. Kuma godewan da muka yi cewar shi ne kowa yana yin zaɓen shi zai koma gida. Ba wanda yake tsayawa, shi yasa adadin mutane kuma ba wani crowding kamar yadda aka same shi. Kuma sakamakon wannan crowding ɗin da ba a same shi ba shine zuwan kaya da wuri.
Na wancan karo kenan.
Saɓanin na wancan da ba a zo da kaya da wuri.
Wancan karan da na zo fa na gurin nan war haka ba masa katin ke da mutane.
Wallahi Wallahi dan
Wannan wasu suka ce wai saboda yanzu an samu ingancin wajajen shi wannan wayannan na'urori sa mutane ba sa da alama, haka ne al'amarin?
Eh, kusan haka ne, saboda ba wani delay da ake samu a kai. Eh, kusan kowa yana zuwa akan lokaci, za a tantance shi, ba za a ce ka jira kwamfuta ko tantance ka ba, za a ma akan lokaci kowa ya tafi abinsa. Wancan kuma lokacin saɓanin ba a gama kwarancewa ba da kwamfuta ko kuma tana ɗan delay, wani zai ce ba ta karɓe shi ba sai a ce za ta, wani za ta karɓe shi a ya tafi abinsa, wani kuma sai a ce ya je. Dalilin da ya kawo haka shi yasa zaɓen yi duk abu da yau ba wannan crowding ɗin kamar wancan.
An sami inganci kenan wannan.
An samu inganci.
To game da gudanar da zaɓen nan lami lafiya, kamar misali da yanayin ba wata tashin hankali bayan da aka samu
Alal misali, alal hakika a wannan dai mazaɓa ta unguwar gaskiya ni dai tun da na fito yanzu wani abu sakamakon wani na cacar baki ko musanyen yawu da wani fati ko da wasu ɗan bangar siyasa ko makamancin shi, ba wani abu.
Ilyasu, ba ma jin ka kuma.
Da an samu tsaro kenan kan.
An samu tsaro daidai gwargwado.
To ya batun fitowar mata fa? Kamar yadda na faɗa wancan karan na zo gurin na ɗinke ke da mata, yanzu ga ko da shi an samu da an fito amma.
Wato alal misali kaga mata daga gansu sun ma kusan kun mazan ma ba da himma akan maganar zaɓen nan. Dan akwai matan da mu mun same su a filin nan ma misalin ƙarfe 7 ɗan motsi suna jiran ma masu aikin zaɓen su ba su dama a accrediting ɗin su fara zaɓe fiye da ma mazan, fiye ma da mazan ba, saboda matan sun fi daurewa ma su fito su tsaya akan zaɓen, don kusan matan nan da kake gani duk a nan kusan duk sun yi zaɓe. To akwai ɗan abubuwa ne da suke affecting mutane, suna zuwa suna ɗan tallafa musu da sauransu, wasu suke da wahala, amma majority da kusan sun fito sun yi zaɓen mata.
To to ranka ne za mu sake dawowa samu wannan lokaci.
Ah, an haɗa ni. Yau.
To yadda kenan yake wakana wannan zaɓe na gwamnoni kenan cikin a garin Jos, birnin jihar Plateau.
Birnin jihar Plateau.
Lallai dai matsalar rashin
Lallai dai akwai matsalar rashin.
Yawwa.
sosai ba kaman wancan karan ba. Yanzu rana ta yi sanyi, ala na zaci zan zo in ganin ma an riga an fara kidayan ƙuri'u da sauransu, amma kuma har yanzu gashi ana zuwa daidai da daidai ana jefa.
Ilyasu ya isa.
Ga wata dattijuwa, bari mu je ta. Baba, ya gajiya?
Alhamdulillah.
To gaya mana sunan ki mana, baba.
Sunana Maryam Hassan.
To baba, tun yaushe kika zo zaɓe kuma ya abin ya kasance?
A'a, na yi zaɓe lafiya ƙalau.
Na'am.
Na yi zaɓe lafiya ƙalau, na zaɓi nan tawai. Kuma na zaɓi ɗaya APC, ban san ko waye ba wannan.
To, mun gane wannan. To, menene yasa, menene ƙarfin fito yake zaɓen?
Eh, saboda zaman lafiya muke nema. Muna neman zaman lafiya, wannan wahala Allah ka yaye mana ita. Yawa, Allah ka yaye mana ita, Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar, ba mu da wata ƙasar da tafi wannan. Yawa, a nan muke da 'ya'yanmu da jikokinmu da kowa da kowa. Shine isa muka zo muka yi zaɓe, zaman lafiya muke nema.
To shi kin yi zaɓe kin gama, ba wani mushkila,
Eh, ba komai, ba komai.
To baba, mun gode.
Lafiya ƙalau. To.
To, kamar da kuka gani, wata baiwar Allah ke abin dalilin ma da yasa ta fito ta yi zaɓe. In ba
Ilyasu, sai kun ɗaga murya fa, ba ma jin ku sosai.
To masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, idan kuna tare da mu a daidai wannan lokaci, muna wata mazaɓa ne na Fomagwani, wanda a nan an riga da an gama kaɗa ƙuri'a, kawai suna irga ƙuri'un mutane ne kamar yadda kuke gani, an riga an gama. Kuma ga dukkan alamu a wannan mazaɓa an yi zaɓe cikin lumana ba tare da wani tashin hankali ba. Akwai jami'an tsaro, sannan kuma mutane, akwai alama mutane sun fito sun yi zaɓe ba tare da wani tashin hankali ba. Ga mutane dai yanzu haka dai irge ake, an riga da an fara irga. Bari mu ji daga bakin ɗaya daga cikin su. Muna so mu yi magana.
To Husaina, tunda na'ura na ɗan tangarɗa tana rawa, bari mu dawo nan cikin wannan ɗakin watsa shirye-shirye mu ɗan taɓo barista kafin ya bar mu, mu ji abubuwan da ke faruwa. Barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar, a zaɓen nan na ranar 25 ga watan Fabrairu da ya gabata, an yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun dokokin tarayya. An samu mata kamar 288 da suka tsaya takara a majalisar wakilai. Amma kuma duka-duka ba a samu mata da suka kai 15 ba har yanzu. Me za ka ce a game da ire-iren waɗannan matakai da ke faruwa, mata su yi ƙoƙari su yunƙuro su fito, amma kuma a gaba su da yawa a madafun iko?
Wato wannan ƙasa na ɗaya daga cikin ƙasashen da har yanzu kan mage bai waye ba. Domin a ƙasashen da suka ci gaba yanzu, ko ma idan muka yi la'akari da tsare-tsaren ci gaban duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da shi, wato abin da ake kira da Sustainable Development Goals. A ƙarƙashin wannan, 'yanci da kuma sa mata a dama da su na cikin muhimmancin abubuwan da duniya ta ba. Kuma ƙasashe da dama na duniya idan aka duba yanzu mata ne shugabanninsu. To a nan Najeriya kuma idan muka la'akari da zaman mata 'yan majalisa a matakai daban-daban, har yanzu ba su kai kashi 5% ba. Duk da yake yawan mata ya kai yawan kashi 51% na yawan 'yan Najeriya. In ga sun ɗan ɗora ma yawan maza. Kuma bayan nan kuma wani abu da za a lura da shi shine a zaɓen da aka yi a sati 3 da ya wuce, kusan 2/3 na duk yawan waɗanda suka yi zaɓen mata ne. Mata suna taka rawa wadda take gagarumar rawa wajen ginin demokradiyya. To amma kuma abin da ke bata mana rai shine da yawa sai su zama su ne leburorin da suke yin gini, amma in sun zo shiga domin su kwanta su ɗan huta sai a ce musu a'a ba nan ba, sai ku je wancan wurin. Ma'ana in kika la'akari da yawancin yadda ake ɗauko mukamai ana ba mata, da yawa zama ce ba matan waɗanda suka yi jajirce suka yi gwagwarmaya wajen gina demokradiyya ba su ake tunani ake ba, sai ana amfani da alaƙa ta jam'iyya ko alaƙa ta dangantaka da waɗansu iyayen gida na harkokin siyasa. To kuma idan muka lura musamman a arewa sosai a jihohi da dama kamar jihar Plateau, jihar Jigawa, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Borno da jihar Gombe. Waɗannan jihohi ɗin rahoto da muke samu mafi rinjayen duk waɗanda suka fito wato mata ne. Mata sun yi taka rawar gani sosai sosai. Idan muka la'akari kuma da bayanin ƙididdiga da kuma nazari da aka yi a duk duniya, mata su ne suka fi tausayi wajen iya shugabanci musamman na demokradiyya. Su suka fi kuma talaulauta kuɗi, wato riƙe tattalin arziki yadda ya kamata.
A kusan wannan abubuwa idan muka la'akari da su, to a nan ne zan yaba mu shi wannan sabon zababben shugaban kasa wanda ba a kai ga rantsar da shi ba, inda ya ce dole zai dama da mata da kuma matasa, domin duk al'ummar da ke tunani ta ci gaba, to madubin hangen irin ci gaban da za ta ci gaba shine ƙoƙarin gina waɗanda suke su ne suka fi da rinjaye da jama'a, wato mata da kuma yara ƙanana ko kuma matasa. Domin tsarin mulkin Najeriya mun sashi na 14 sakin sashi na 1 ya ce domin mafi rinjayen jama'a ake yin demokradiyya. Sannan kuma sashi na 14 da 15 da 16 da 17 da 18 da 19, 21, 24 da 23 duka sun yi haramci a riƙa nuna bambanci ta su wannan jinsi, sai dai a riƙa yin abubuwa ko kuma damawa da mutane daidai yawan garin da ka kawo, daidai yawan damawa da za a yi da furar da za ka sha.
Za a yi da kai.
Saboda haka ya kamata gaskiya a juyo hankali wajen damawa da mata kuma a riƙa ba su haƙƙinsu yadda ya kamata, don shi ne daidai da yadda duniya gaba ɗaya take tafiya a yau.
To bari zo gare ka, Pastor Ɗanladi Jeji. A ɗazu kafin mu kai ga haɗa mu da wakilanmu da ke wasu jihohi, ka yi bayani cewa a babban birnin tarayyar nan kun shekara 20 kuna da wakilin a majalisar dattawa. Wannan karon sai kuka nemi ku yi sauyi saboda ku zaɓi mace. Me ya hujjojinku?
Ina so mu gaya wa arewa cewa duk arewa da ya zo duniya mace ta haife shi. Tun da an yi da maza ku gyara mana kundin tsara ku sa muna nan nan, to bari mama mai tausayi, mai haƙuri, mai haɓar da kowa, to bari mu bata mu gani ko za a more ta a sake mana da maza suka yi mana, ko za mu samu yancin kanmu.
Dama.
Yadda this congratulations.
To,
The civil da Philip, ka dubi sama ka yi haƙuri, ka nasu ji juna, ba wuya mace nan za ta fito mana da beran da ya shiga rami na son mu kama, mu gyara ƙasar mu, za mu samu kundin kaga mu ka gani maganar da an su an rubuta an gaya ma Najeriya kundin tsara cewa za a mai da FCT state ba ma state ba, kotu na Najeriya sun gamsu cewa a Najeriya ana da jihohi 37 da FCT.
Hadda birnin tarayya.
Central Bank sun gaya wa Najeriya cewa ko muna
Ta nan gefe.
da bai mu bara mu mace abin da
Najeriya na.
ya ba mai shigowa ya kilo ya kinkimo mana Original Inhabitant Development Commission domin ya mai wannan damuwoyi da sauran
Ya kina rin je.
Masu sauraro, masu kallo da sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka,
Husaina, idan kin shirya bari mu miƙa miki ragamar shirin.
kamar yadda muka bayyana muku a baya a wannan mazaɓa ɗaya, ina jin ku, ina jin ku.
To ci gaba, ci gaba Husaina.
Baya a wannan mazaɓa dai an riga da an kammala kaɗa ƙuri'a, kuma ga dukkan alamu an riga an kammala zaɓen cikin kwanciyar hankali, ba wani tashin hankali, kuma kamar jami'an tsaro su ma sun taka rawar gani wajen ba da tsaro a wannan waje. Yanzu na tare da wata hajiya, bari mu ji daga gare ta kamar ya zaɓe kasance a wannan waje.
Ok, sunana Hauwa Yakubu Bukar, P observer ce, domestic observer ce a nan polling unit na former Baba Gwani Martinez Gate. So alhamdulillah an fara da wuri wannan zaɓen, kuma an zo mutane sun fita sun zo sun yi zaɓe, an yi shi cikin kwanciyar hankali ba tashin hankali gaskiya. An gama lafiya, yanzu kenan an gama kirge, muna so mu ga an gama komai a idonmu, an mun kai har collation center.
To kamar za ki iya gaya mana bambanci da kika gani a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da kuma wannan na gwamnoni?
Eh, gaskiya akwai bambanci sosai. Na wancan karon an samu matsalan wannan BVAS ɗin. An samu matsalan BVAS da ya ƙi aiki gaba ɗaya. Amma wannan karon a take suna zuwa suka yi activity. Komai aka fara a take da wuri-wuri. Before you know it gaskiya an yi ya yi kyau fiye da na baya.
To ya kike ganin yanayin fitowar mutane a wannan karon da kuma zaɓen da?
Da shike mutane a Ɗin sun zo kuma sai zamanto an yi lattin farawa. Wannan karon ɗin ba su fito da wuri ba.
Su masu zaɓen ko kuma mutane?
A'a, su INEC official sun zo da sassafe, sun zo da wuri yadda ya kamata. So amma su masu zaɓe nake nufi, sun zo latti, irin da shike kowa ya yi tsammanin irin na baya ne, sai suka zo kawai kowa a their own time kawai suka zo. Sun zo amma sun gama lafiya. Gaskiya ba wani matsala. An yi using shi BVAS, an yi komai yadda ya kamata, kuma duk muna gani mun sa ido.
To kamar yadda kuka ji daga bakinta, ta ce an riga an kammala zaɓe cikin kwanciyar hankali kuma komi ya tafi daidai ba tare da wani tashin hankali ba. Yanzu bari mu ji daga bakin wani ɗaya daga nan gurin shi kuma mu ji ya sunan ka, gabatar mana da kanka.
Sunana Yahaya Gambo Maina.
To Yahaya Gambo.
Zaune a cikin New GRA Line B.
Yahaya Gambo Maina, ya kaga zaɓe ya kasance a wannan guri?
Zaɓe alhamdulillah yin cikin lumana, cikin fahimta, ba hayaniya, ba komi, da mu da yadda na PDP su ma suna tare da mutane, kuma kowa dai yana buƙatar aikinsa ya yi, ba faɗa ba hayaniya, kuri'a kowa ya zo ya kada. Ya yi vote nashi ya koma. Yanzu muna ƙoƙarin counting abin da aka sakamako ne da al'umma su ga abin da aka yi da idon su, abin da suka yi zaɓi kuri'a aka yi, kowa ya gani da idonsa, kada ce an yi abu shi ga abin da ya bari ga abin da ya zo ya ji announcement. So shi yasa dalilin tsayuwar mu kenan a nan, ba mu danne hakkin kowa ba, kowa yana nan.
Ya kaga yanayin fitowar mutane?
Alhamdulillah, mutane sun fito, amma ma'aikatan zaɓe INEC sun riga kowa ma fitowa. Last da aka zo an samu akasin gurin BVAS ɗin, call nasu an samu problem na network baya faster da sauransu, an samu challenges. Dan ba fara zaɓe ma sai kusan ƙarfe 12 wancan na presidential election. Amma wannan alhamdulillah an sake retraining ɗinsu, an samu nasara, an samu ci gaba, har ma jiran mutane suke yi su zo a samu a kada ƙuri'arsu.
To ya yanayin fitowar mata?
Alhamdulillah, mata sun fito sun yi zaɓe iya ƙoƙari, an fito har ga Allah, mata ma sun kusan kunnen doki da maza, sun fito sun nuna kishin, sun yi zaɓe, ba wanda aka kai masa aikinsa, ba kuma wanda ya sha wahala ko an ture shi ko an yi mishi wani abin da zai bata masa rai. Kowa an yi cikin lumana, da yake wannan anguwa ne dama wanda ba anguwa ne mai hayaniya ba, kowa ya sani sama da shekaru da dama tun 99 ana kuri'a muna yi, muna delivery, ana kawowa, ba ma samun tashin hankali da kowa a anguwa. Duk yan uwa ne, yayu, kanne, iyayenmu, duka duk ana wuri ɗaya.
To muna godiya. Masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, kamar yadda muka gaya muku, kuna kallon shirin Naji na Gani ne kai tsaye a shafukan sada zumunta na yanar gizo wato Facebook, inda kuma tun ɗazu inda muka bibbi da ku, kun riga da kun gani a yawanci mazaɓu a cikin babban birnin Maiduguri ba wani tashin hankali aka gudanar da zaɓe, an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, malaman zaɓe ma sun yi aikin su ba tare da wani fargaba ba, saɓanin yadda mutane suke tunanin kamar wani abu zai iya kasancewa a jihar Borno. Amma an gama zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da wani tashin hankali ba. Su ma jami'an tsaro sun ba da tasu gudunmawa wajen gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata na wajen samar da tsaro. A wannan mazaɓa kuma zan iya cewa an riga da an kammala ƙirgen ƙuri'un, saura kawai a tattara a kai shi inda ya kamata. Masu kallon sashen Hausa na Muryar Amurka, a ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da ke wakana a dukkan faɗin Najeriya akan wannan zaɓe da ake gudanarwa na gwamnoni da kuma 'yan majalisun jiha. A ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na Muryar Amurka.
To muna godiya ƙwarai Husaina da kika kawo mana ba a san abubuwan da suke faruwa a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Tare da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun fahimta kuma sun ji daɗin shirin nan da muke kawowa mai suna Na Gani. To a yanzu mun gama bayani da Fasto Ɗanladi Jeji, inda yake magana ya fito mana da dalilan da ya sa suka nemi sauyi har suka zaɓi mace a matsayinta na sanata a wannan babban birnin tarayya Abuja. Shi ma barista ya fayyace mana abubuwan da ya kamata a ce ƙasar Najeriya da kanta ta fito ta tsaya tsayin daka wajen yi domin ta ba mata dama na a dama da su a harkokin mulki da kuma harkokin zamantakewa baki ɗaya. To yanzu dai zan ce muna godiya ƙwarai barista da muka ɗaukan maka lokaci ko kuma zo wannan gida da yake kai ma ɗan gidan ne. Mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske.
Kuma ita zaɓaɓɓen sanata Hiba Ireti Kingibe, to ta yi la'akari da wato in tana so ta yi nasara a FCT ta zama wakiliyarsu, to dole ta la'akari da tun lokacin Isa Maina zuwa lokacin Sidi Ali, zuwa lokacin Jibrin Goro, zuwa shi dan majalisar dattawa Philip Tanimu Aduda, to wato ta kulla kawance da su, ta kulla kawance da su a tunanin ginin ƙasa ne, ƙara ginawa za ta yi, kar ta tunanin rusa kai da su. Su ne 'yan ƙasa, su ne kuma waɗanda suka san ina ke mu jama'ar FCT kaikayi, ina ke musu raɗaɗi, ina kuma ke musu sanyi-sanyi. To yana da kyau ta haɗa kai da su, su kuma su ba da goyon baya da haɗin kai. Kamar da aka ce ita birnin tarayya gidan kowa da kowa ne, fada ce. To su yi ƙoƙari a haɗa wannan ta zama fada wadda kowane ɗan Afirka zai alfahari da ita, ba wai sai 'yan ƙasa kawai ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Pastor Ɗanladi Jeji, kana daga cikin waɗanda yau suka ziyarci wannan zaure na Naji Na Gani, ɗakin watsa shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka. Menene saƙonka na ƙarshe ga 'yan uwanka da kuma ita kanta zaɓaɓɓiyar sanatar taku?
Ina godiya domin ina cikin wanda sun zo na mun je mun gani.
Mun gani.
Kuma ita ke da Allah ya baki matsayin sanata yanzu. Magana da mun yi maganan kurciya ne, sai mai hikima zai gane. Saboda haka mun yi da muna ta yi da Najeriya da mu mutane ne, mu mutane ne masu son mutane. Muna so kuwa a tun da kin zo Original Inhabitant Development Association of FCT, mahalicci ya sa ni ne shugabanta. To yanzu ne zai neme ki ne ko za ki neme mu?
A ya kamata ta neme ku.
To ina son mu doke domin mu bar kan da Barista ya yi magana. Muna son mu gwada mu gani, mu gaya wa arewa a maganan da kuna yi, muna ce ma mata wai kawai su dinga zama a kicin gida ne, amma ya shiga gudanarwa da dukkan mutane na kowa da kowa ne, da yaro da babba da ƙarami da mace. Lokacin yaki ko maye ko mace ko namiji zai ya kamu a yi na yaki. Amma gida, maganan gida ne, mace gida da mai gida da baba su ɗaya su yana gida. Amma shiga zancen gari to kowa na ciki. To tun da mun zo mun ta yi da Najeriya a gyara al'amari an gagara, mun da namu kun gagara, to bari ga mu kawo kowa da mu gani. Mun gani ko in ere cikin bi shawara inda ki neme mu, na gaya miki kafin ki gama shekara 4 za a neme ki shugaban ƙasar Najeriya. Amma mun ki da wasa ga mu ga filla doki.
To muna godiya ƙwarai da gaske Pastor Ɗanladi Jeji, shugaban ƙungiyar OWIDA, wato shine ƙungiyar 'yan asalin Original Inhabitants Development Association, wato 'yan asalin birnin tarayya.
Na gode. Na gode. Yes. Original. Haka.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To yanzu ina samun bayani cewa za mu ɗan takaita wannan zama mu ga abubuwan da za su faru nan gaba kaɗan. In kuma akwai wasu wakilanmu da ke da bayanai da za su yi mana, to sai mu dawo mu ci gaba a wannan zaure. A madadin abokiyar aiki na Halima Abdulra'uf da muka gudanar da wannan shiri tare, da kuma manyan baƙinmu biyu da suka zo, akwai ma wasu baƙin da ke jira. Ni ce Madina Dauda. Ku kasance tare da sashen Hausa na Muryar Amurka, dandalinmu na sada zumunta na Naji Na Gani, domin samun labarai sahihai da ɗumi su.